Ya ce, waye ciyar da wani miskini a yau? Abubakar ya ce, ni. Annabi ya ce, babu wani mutum da a yini guda irin waɗannan abubuwa za su haɗu gare shi sai Allah ya shigar da shi aljanna. Yanzu kamar azumi ɗin nan da muke ciki, akwai falalar ciyar da mai azumi. Ko mutum ɗaya ne ki samu ki ciyar, ko mutum ɗaya ne, ko ɗan yaya ne abu. A rinka kwaɗaitar da mutane. Ko kun san a yanzu ɗin nan da ake azumi akwai wanda ya azumi ba shi da abin da zai buɗe baki da shi? Akwai su, akwai su. Na faɗa wani abokina haka sai yana mamaki. Na ce, o, kamar ka manta hirar da muka yi da kai tsawon shekaru, ka taɓa ce mini da a gidanku so ɗaya ake abinci. In aka yi abincin nan da daddare, gari ya waye shi za a ɗinɗima, in rana ta take kowa kuma sai ya san idda zai da cikin shi. Na ce, to yadda kuka rayu shekaru 40 ko 50 da suka wuce ɗin nan baya, a yanzu kuma wasu suna nan suna irin wannan rayuwar, amma kai yanzu Allah ya rufa maka asiri ka manta. Bai kamata mu rinka mantawa ba. Yana daga cikin hikima da malamai suka faɗi ta shar'anta azumi ɗin, wallahu a'lam, ita ce me? Yayin da kake azumi kai Alhaji ko ranka ya daɗe ko yallaɓai, yunwa ta fafuri cikinka. Duk da manyan mutane ba su damu da su ci abinci ba dama, amma ne in an ɗan juya, an ɗan juya nan sai a sha ɗan ruwa mai sanyi, nan a ɗan sha juice, nan kuma a ɗan tsikari naman kaza a ɗan saka a baki haka. Ba haka manya suke yi ba? To wannan ɗin ma sai aka ce ba zai yiwu ba. To sai ka ga yanzu nan haka dama talakawa suke rayuwa da yunwa. Wannan sai ingiza ka wajen taimakawa, ya zaburar da kai wajen agazawa talakawa. Kuma ciyarwa ɗin nan ana so kai ciyarwa ne saboda Allah, ba ciyarwa gori ba. Ni nake ci da kai, ni nake kaza, ni nake maka kaza, duk ka ɓata ladanka. Allah ya ce, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakar ku da alherin ku ta hanyar cutarwa da kuma gori. Ka aiwa mutum ka ce ni ne mishi kaza, ni ne mishi kaza, ni ne mishi kaza. Ku je ƙasar Saudi Arabia ku gani yadda za ku ga abin mamaki. Mace ce mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, 'ya'yan nan na zuwa makaranta, ba su lafiya za a kai su asibiti, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wallahi za ku yi mamakin mutanen alheri. Sai ku ga kawai wani Alhaji ya je ya siyo buhun sukari, buhun kwalin katon na madara, katon na kaza, buhun kaza, sai a taho da a kori kura guda fa wai an zo kawo mata abinci, amma sai wajen ƙarfe 1 dare sai a zo a kwankwasa ƙofa, a kwankwasa har sai ta taso, tana zuwa an jiyo tafiyarta kafin ta iso ƙofar an gama juyewa dama, kawai sai a ja mota a gudu. Wai ba ma a so ta gane waye kawo mata dan kada gobe da safe ta gan shi, Alhaji na gode, na gode, na gode. A'a, yayi ne saboda Allah kawai. Mijinta na da account, yan kuɗin da ya bar musu sun kusa karewa, sai kaga an tafi banki ana tambaya, ga Allah account ɗin wane da ya rasu ɗin nan, wai me lamba account ɗin? Ga Allah ga waɗannan kuɗin naira 100,000 ko miliyan 1, da Allah a zuba a account ɗin. Sai matar ta je tana sa rai kuɗin mu fa sun kusa ƙarewa, saura 2,000, saura 3,000, sai ta ji an ce ai yanzu 500,000 ne. Sai ta fashe da kuka, daɗi ya mata yawa. Amma a nan ƙasar fa ga mutane kuɗi kamar za su kashe su. Wani ya ce wai shi bai san ana talauci a Najeriya ba, yana nan da wuya kamar kwaɗo. Wai shi bai san ma ana talauci a Najeriya ba, wai ana talauci a Najeriya? Wallahi wayan shi da ko ga wani bididdigi. Allah ya kiyaye. Wallahi azim. Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taɓa zama mutanen kirki ba, nagarta ba dai ku ku same ta ba har sai kun ciyar daga abin da kuka fi so. Abinci sadda kika kwasa shi yana sabo fresh da ɗumin shi ɗin nan, sai ki kwasa ko yaya ne sai a ɗan sawa almajiri. Naman nan da aka samu ɗan farfesu ɗin nan, ki ɗan ɗiba ko yanka biyu ne a sawa almajiri ya ci. Duk wannan zai samu ainihin mutum zai samu daraja. Ke za ki samu lada, miji da ya ce fa ne ya samu lada, hatta yaron da ke kai jajjagen inji sai an ba shi lada, yaron da yake aiki gida sai ya samu lada. Amma saboda rowa kike kadai sai ki ja miji ya kasa samun lada, ke ki kasa samu, balle dan jajjage. Saboda ke kina da bakar rowa sai a waye gari ga abincin nan mai zaki da shi. Haka ku mata da kun san ladan da ke gare ku fa, Wallahi sai ku ga sai fa an yi gwagwarmaya fa maza za su kai ga samun ladan ku fa. Ya zo cikin hadisin Tabarani, ingantaccen hadisi, Annabi ya ce kai da komowar da mace take tsakanin kicin zuwa ɗakin mijinta tana girki, nan ta ɗibo gishiri, nan ta ɗauko sukari, nan ta ɗauko, aka ce ladan ɗawafi fa ake sa mata. Ladan ɗawafi fa, ɗawafi kewaye Ka'aba fa. Ma'ana yanzu ku kullum sai kun kewaye Ka'aba ku mata. Imana ato lada za ku samu, dama asali kewaye Ka'aba ne ladan ake buƙata. To lada tsakanin kicin ɗinki da ɗakinki, duk sanda kike zarya ɗin nan ki kai ki komo, ana sa miki kamar kina sa'ayi ne ko ladan Safa da Marwa. Saboda Allah, ya kamata mu san waɗannan abubuwan falalolin. Daga nan za ki gane muhimmancin ki zauna gidan miji, ki zauna ɗin kuma kina hidima ga mijinki. Hidiman nan kina samun lada, Allah kaɗai ya san irin ladan. To Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisi na Abubakar Siddiq da Abu Huraira ya ruwaito, al-Imamu Muslim ya fitar da shi, Bukhari ma ya fitar da shi a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad. Ya zo ainihin a cikin sunna cewa ainihin wannan lada ɗin da za a samu lallai maza ne za su samu na raka gawa, domin mata ba a yarda su raka gawa ba kamar yadda muka faɗi. Sannan bai halatta wajen raka gawa a raka gawa da abin da ya saba ma shari'a ba. Kun san mutane suna abubuwan bid'a. Wato ƙasar nan tamu Allah ya yi mana gyaɗar dogo fa. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da an tabbatar akwai bin sunna. Me yasa? Saboda an samu gwarazan malamai sun zage. Me yasa? Saboda mutanen ƙasar suna da ikhlasi, da gaske suke. Ina gaya muku wallahi iyayenmu da kakanninmu ɗin nan ba su kyamar sunna, ba su kyamar addini, amma ba a gaya musu ba ne. Ba a gaya musu ba ne. Ina muke gane haka? Waɗanda suka rage suna da rai ɗin nan yanzu sai ku ga suna haƙuri suna bin abubuwan nan. Ashe waɗancan da suka mutu da an bayyana musu da sun bi. To amma lokacin sai aka yi ta musu ƙaryar karama. Lokacin da Kaulaha ya zo ƙasar nan, lokacin Jos ita ce center ta civilization. Jos su ne mutanen da kansu ya waye saboda zaman Turawa wajen haƙar kuza da sauransu. Sai a tafi Jos sai a ɗauki hoton Kaulaha sai a haɗa shi biyu a cikin takarda ɗaya. Sai ya fito sai ana yawa ana sayawa da iyayenmu. Ana cewa kun ga shehi saboda karama haka suwa biyu yake, rabuwa biyu yake, gashi ne ya zama biyu. Sai a ta zuba kuɗi ana tafi. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi. Ba wayewa kai ne. To yanzu ba wai ka kasu biyu ba, yanzu Bature ya kai da ilimin da za a iya clone ma. Me clone shine sai a ɗan tsunguli naman jikinki ɗan ƙyat, fata ki ƙyat za a tsungula, sai a je a ƙera irinki guda 1000 ko miliyan irinki, clone. Shekara 1.5 ko 2 da suka wuce Bill Clinton ya kaddamar da wannan, sai nan ta nuna life. Za a tsunguli naman jikinki sai a je ana aje naman nan, ba wai su za su kera, a'a Allah ne cikin ikon shi ta hanyar ilimin da ya sauƙaƙe musu sai hura abin rai. To in suna so yadda kika san takarda ko bulo, in aka ga dama takarda ba sai photostat 1000 ba kuma iri ɗaya da waccan, haka in aka tashi sai ɗan kaɗan za mintsini naman jikinki baki ma sani ba, ko kuma an ɗibi jinin kiɗin nan a asibiti, wannan jinin aka je kawai sai a je sai a yi tare nan shi har ya zama irinki, sai a irinki 1000. In shekara 10 kika yi a duniya kika mutu, wannan ita ma tana tasowa ta shekara 10 mutuwa za ta. Da maganarki da surarki da komai da yadda kike haihuwa da yadda kike al'ada, ke ce tsaf aka sake yin ki. Shi suke kira cloning. Inna ma kawai doka ce ta ainihin abin nan tsarin hukuma aka ce ba a yadda su yi ba, amma su kuma suna nan suna jayayya, kuma shegun kuna nan za ku ga sai sun yi, domin sun yi biri, sun yi na biri, suka tsungulu wani biri kaɗan suka je suka yi irin shi, yana nan da aka haɗa su ba a iya bambancewa. To yanzu wai wani bai haihuwa a ɗibi kaza, duk bata taso ba, sai a ce kai da kanka za a ƙera irinka guda nawa kake so, kawai yadda kika san bulo. Saboda haka Allah da ya taimake mu. Kai ba ma wannan ba fa, kafiran nan ya kai musu fa bincike matsiyata, in ya tabbata maganar da suka faɗa, amma dai sun yi iyarin nashi sun faɗi a CNN, suke cewa maganganun da ɗan adam yake yi suna nan suna yawo ne a cikin iska har tsawon shekara 2000. Ma'ana duk maganganun nan da kika yi tun tsawon da aka haife ki har zuwa yanzu, duk maganar nan da kike tana nan tana yawo a iska. Suka ce kuma suna nan sun kera na'urar da za a biya iya zuƙo waɗannan maganganun duk a tattara su a zuba su a cikin kwamfuta, Ko a sanya su a cikin ainihin CD, ko a sanya su a cikin audio, ko a sanya su a cikin disc, ko a sanya a cikin cassette na video, ko menene, za su iya tattara su. Duk maganganun da kika yi tun daga ran da aka haife ki, kyangare ihun nan da kika yi har zuwa ran da kike maganan nan, sai ki ji an sa miki tsaf su ne. To wannan ko ya tabbata ko ba ya tabbata ba, amma wai abin da muke nunawa, yaushe ne don wannan ya faru kawai sai a ce karama? Ba haka ba za a ce tura na da karama ne, kafiri na da karama. Duk abin da kafiri ko fasiki ya burge, ya ce wannan ihana ce, wulaƙanta shi Allah ya ƙara yi. Allah ya kiyaye. Don haka ba kyau a raka gawa da wani abu wanda ya saba ma shari'a, kamar bakin wuta. Za ku ga wasu in sun zo raka gawa sai su ɗauko bakin wuta suna raka ta da shi. Bakin wuta, wai a ce wai wannan hayakin yana koran iskokan da ke tare da gawar. Wannan camfi ne, ba daidai ba. Wasu kuma za ku ga an zo raka gawa sai a ainihin wuce gaba ana karanta waƙoƙi kamar yadda Kiristoci suke. Ku ga ana ishiriniya ne, ana alburda ne. To ba ishiriniya ko alburdan muke musu ba, amma ɗauko su da aka yi ane a gaban wannan gawa shine muke cewa ba daidai ba. Ya zo cikin hadisin Annabi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ka a sake a raka gawa da wata murya, ana ɗaga murya ko kuma da wuta. Hadisi ne kyakkyawa, al'imamu Abu Dauda ya ruwaito shi. Shi yasa sahabbai suka yi ta wasiya yayin da rasuwa ta zo musu. Na daga cikin wasiyar Abdullahi dan Amr, ainihin wato a Amr ibn al-As, ya faɗi cewa idan na mutu, duk wani mai kuka kai ya raka ni, haka ka a raka ni da wuta. Kun san akwai wata muguwar ɗabi'a da ku mata kuke, mai gida ya rasu ko wani ya rasu, mata sun yi lif ana can ane mai wanka, wai da an ɗauko gawa za a fita sai ka ji sun ganjare da kuka. Wallahi azimi wannan haramun ne, ku daina, ba kyau. Wannan asari Muslim ya fitar da shi. Shi dai al'imam Muslim ya sake fitarwa daga ainihin Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ya wasiya cewa in ya mutu an rufe shi a kabari, a tsaya a kabarin shi a nemi shi addu'a gwargwadon yadda za a yanka raƙumi a feɗe shi a raba naman shi. Ya ce saboda in san irin jawabin da zan wa mala'ikuna, don in kika mutu za a miki tambaya ne tun daga ran da kika balaga har zuwa minti ko sakan na ƙarshe da kika rayu. Kun ga abin ba minti kaza ba ne, sai wanda Allah ya sauƙaƙe ba. To amma abin takaici a yau in an yi mutuwa mutane ba su iya daɗewa a makabarta ana addu'a. Da an yi rumu-rumu-rumu sai a ce to Allah ya ji kan musulmi, Allah ya ji kan musulmi, sai a wuce shi. Kamata ya ce an yi rasuwa an mutu, a tsaya a kabarin nan ko a samu wuri a zauna a fara mishi addu'a, sai an kai kamar awa 1, awa 2, awa 3 ane mai addu'a. Duk ya fi wannan addu'a bakwai, gumba, ƙosai, wake da shinkafa, duk da za ku ci cikin ku ya kumbura. Na ya fi haka, Allah ya kiyaye. To sai aka samu ya zo a cikin wasiyar Abu Huraira, shi kuma yana cewa in na mutu ka a kafa rumfa akan kabarina, sannan ka a raka ni da bakin wuta. Ahmad ya ruwaito wannan asari nashi. To yana daga ɗabi'u waɗanda mutane ainihin suke yi a yayin da ainihin wato in an ɗauki gawa ɗin nan, ɗabi'u na ainihin wato ɗaukar gawa da ake a mota. Ɗaukar gawa a mota, jama'a, gaskiya shari'ar musulunci ba ta shar'anta ba. Ba don komai ba saboda na ɗaya dai saɓawa tsarin ɗaukar gawa ne, gawa a ka ake ɗaukar ta. So ake a ɗauki gawa a wuce da ita a keta gari gaci nan kowa yana gani, domin makabarta so ake ta zama dab da bayan gari, ana zuwa bayan gari gata. Abin da yake kai mu ga yanzu dole a mallaki motar gawa, saboda sai an ɗauki makabarta ne mai tsawo nesa da gari, wanda makabarta ko ta kasance cikin gari ko bayan gari, yadda da an ɗauka kawai a kasuwa abin. Galibi kuma ɗaukar gawar da ake a mota barna na biyo baya, don za a ɗauki gawa a mota sai an tafi, wasu kuma suna can cikin tasu mota suna ta hira, sun mamanta gawa za a kai. Kun ga duk ba daidai bane wannan. So ake kwan aka ɗauki makaran nan, masu rakiya duk su bi su kewaye ta ana tafiya, kowa yana jin mutuwan nan a jikin shi, domin gagawa a kakuna gani. Nassin hadisi ya ce in mazaje suka ɗauki gawa a ka, in gawar salihi ce sai ta rinka cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi marmaza ku kai ni, ku yi marmaza ku kai ni. Annabi ya ce don haka da an ɗauka a yi marmaza. In gawar kafiri ce sai ya rinka ya wailaha, ya shiga uku.
Ina za a yi da shi? Ina za a yi da shi? Annabi ya ce kowa na jin wannan murya, sai dai mutane da aljanu su ne ba su ji. Domin mutum in ya ji wannan murya sai ya suma saboda tsoro. To Allah Maɗaukakin sarki ya mana da kyau. In aka ɗauki gawa, za a iya tafiya gabanta ko bayanta ko dama ko hagu, amma dai abin da aka fi so gawar ta wuce gaba, masu rakiya suna binta daga baya. Babu laifi akan haka insha Allah. A farkon musulunci an shar'anta in kika hangi gawa ko in kuka hangi gawa, in kuna zazzaune ne ku tashi tsaye. Ina fata an gane. Amma daga baya an share wannan hukuncin. Yanzu ko kin ga gawa, ke mace, yanzu sai dai ki ratse ki ba su wuri su wuce. Ko kina zaune, sai dai ki zaman ki. Namiji in kana zaune kana da buƙata, zaka iya tashi ka bi su. In baka da buƙata, sai kai addu'a kana zaunen ka, ba sai ka tashi. Allah ya taimake mu. Waɗannan su ne daga cikin bayanan da ainihin za mu yi dangane da abubuwan da suke da alaƙa da ɗaukar gawa da makamantansu. Abin da ya rage yanzu sai sallar gawa. Sallar gawa wajiba ce ga dukkanin musulmin da ya rasu a yi mishi ita, yana da wannan haƙƙin. Ba don kuma ba saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi ya sha yin umarni da yin sallar gawa. Wani sahabi mai suna Zaidu dan Khalid Aljuhani, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce wani mutum cikin sahabban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya rasu a ranar Khaibara. Sai aka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya ce, ba zan yi mishi sallah ba, ku je ku yi mishi sallah. Sai fuskan mutane duk ta canza. Annabi kuma ka ce ba za ka yi mutum sallah ba, ya mutu a wurin jihadi? Annabi ya ce, ku kwantar da hankalinku, abokinku ya yi sata ne cikin dukiyar ganima. Zaidu mai bamu labari ya ce sai muka bincika kayan wannan mamaci, sai muka ga wani murjani daga cikin murjanin Yahudawa ne ya sata, wanda ko dirhami 2 bai kai ba, ko kwandala 2 bai kai ba, gashi akan satar da ya sa wa kanshi asara, Annabi ya mai sallah. Allah ya kiyaye. Imam Malik da Abu Dauda da Nasa'i suka ruwaito wannan hadisi ne sahihi. Sai dai akwai waɗanda sallah ba wajiba bace a kansu, kamar yadda na fara faɗi a jiya. Na daga cikinsu akwai ƙaramin yaro. Duk yaron da bai balaga ba, da zai mutu kawai a ɗauke shi a je a binne shi bayan an yi mai likafani, ba a yi laifi ba. Amma an yi mai sallah ta yi kyau, saboda ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama Ibrahim, wanda Mariya ta haifa, shekara watan shi 17, watan shi 17 kwanta ya rasu. Yana kwanciya ya rasu ɗin nan, shi kenan kuwa, afwan, wata 18, watannin shi 18 ya kwanta ainihin ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bai yi mishi sallah ba. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Annabi bai yi mishi sallah ba, ba wai saboda bai halatta ba, a saboda yin sallah ba wajibi ba ce, domin dama yaro ƙarami bai da zunubi. Sai kuma sallar gawa roƙon Allah ake, Allah ya gafarta zunubin wannan. Amma in aka yi mai sallar, to an yi daidai. Shi yasa za ku ga sallar gawa ga yaro galibi ana cike ta da addu'a ne ga iyayen shi. Allah ka gafarta a iyayen shi, Allah ka sa ya cece su, Allah ka ba su ɗa na gari wanda zai kula da su, saboda shi bai da wani zunubi. Mutum na biyu da ya zan ba wajibi a mai sallar gawa ba shine mutumin da ya mutuwa a filin daga, kamar yadda muka fara faɗi jiya, a wurin jihadi, domin shi ma an gafarta mai zunuban shi, sai dai in an yi mishi sallar to ta zama daidai insha Allah, saboda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba lallai ba ne, ba dole ba ne, amma in an yi abu ne mai kyau. Akwai wasu mutane waɗanda shari'ar musulunci ta yi izini akan za a iya yi musu sallah su kuma. Na daga cikin irin waɗannan mutane, ko kuma kafin nan, mutumin da ya kashe kanshi, mutumin da ya kashe kanshi, to shari'ar musulunci tana kyamatarwa game da yi mishi sallah. A ce kawai saboda an ɗaura miki aure da wanda ba kya so, wai bari ki sha guba, bari ki je ki kashe kanki. Ga suna abin da suke kenan. Haka Weekly Trust ta buga wata yarinya ta je kawai ta sha poison can wajen jihar Bauchi, ta je ta kashe kanta. An ɗaura miki aure da wanda baki so. Matsala ce mai sauƙi. Wani lokacin lack of communication ne tsakanin iyaye da 'ya'ya, rashin zama a tattauna shi yake kawo haka, ko kuma wasu iyayen har yanzu gidadawa ne. Sai mutum ya ce bari ya ɗau 'yar shi kawai shikenan na ɗaura miki aure da wani. A'a, yadda shari'a ta ba da izinin aiwa haka, Ita ce bera, ‘yar ƙaramar yarinya wadda ba ta da wayo, shekarar ta 7, shekarar ta 8, shekara 10, za ka ɗaura mata aure, za ka iya mata haka. Amma yarinya ta garkame, ta kai shekara 15 ko 16 ko 17 ko 18, ta gama sakandare ko ta gama university ko ta gama poly ko FCE ko wane ne, wannan kam baka da wannan ikon a hannunka, don wannan ba sunanta budurwa ba. Ba sunanta budurwa ba. Ko da Larabci ba a kiran irin zawatil khuduri ake kiranta, mai ɗakin kanta, domin tana da ɗaki na kanta a gida, ta wuce ta kwana ɗakin uwarta. Saboda haka wannan hukuncin bazawara take ɗauka a wajen shawara, kamar yadda bazawara sai an shawarce ta, haka duk yarinyar da ta balaga sai an shawarce ta. Haka nassin sunna ta nuna. Hadisi sahihi cikin Sunan Abi Dauda da Tirmidhi, wata yarinya ubanta ya tafi neman wa ɗan ƙanin shi aure, sai aka je aka hana ɗan ƙanin. Sai shi wannan ƙanin ya ji zafi, dan me za mu je neman aure a hana mu? Ai ni ma ina da budurwa a gidana. Sai kawai je ɗaura mata aure ba tare da ya shawarce ta ba. Sai ta ce ita bata yadda ba, sai ta kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Babana ya aurar da ni ga wani ɗan wanshi don ya huce fushi abin da aka yi musu, an hana su aure, don haka ni ban amince ba. Annabi ya ce to shi kenan, ki je ki kira uban naki. Ta kira uban, Annabi ya ce to kai ka ji abin da ya faru, don haka aure bai yi ba. Sai ya ta ce to shi kenan, tunda na ji abin haka ne, to na yadda. Annabi ya ce to al'amari dai a hannunki yake, in kin yadda aure yayi, in baki yadda ba aure bai yi ba. Ta ce to ta yadda. Ta ce amma na yi wa ubana haka ne ba don in ci mutuncin shi ba, sai don in nuna mishi cewa 'yan mata irinmu iyaye ba su da sauran irin wannan ikon a kansu. Malamai suka ce da ta ce irinsu, sai a duba wacce iri ce. Garkame miyar budurwa ce. Budurwa ta shekara 17, 18, 20, 22, 25, yaushe za ka ce za ka yi mata auren dole? In kana son ka yi yarka auren dole, sai ka aurar da ita tana bera, tana yar ma tumburarta da ita, shekarar ta 7 ko shekarar ta 8. Kawai wance eh an ɗaura miki aure, bata ma san abin da ake cewa ba. Haka aka yi wa Aisha, da aka ɗaura mata auren ma bata san ma me ake ba. Don haka in ta je wai ita ce madam za ta yi girki, in ta je ta shanya garin, sai ta tafi tana wasan yan bebi, sai akuya ta zo ta cinye garin. Sai ta zo to akuya ta cinye, a sake ba da cefane. To ka gani, a gan ka aure irin ta akwai zaman lafiya, amma akwai matsala. Dan ita bata san faɗa ba, bata san ta yancin ta ma bata sani ba. In dare kawai sai ta kwance ta a nan ƙofar ɗaki, to me ya shafe ta? Ita bata san fa ita madam bace. Ka gani? To haka al'amarin yake. Gaskiya iyaye wajibi ne su san wannan maganar. Ba a yi wa garkamemiyar budurwa auren dole sai an shawarce ta. In aka shawarce ta ta ƙi, sai a yi mata abin da take so, sai dai a nuna mata haɗarin abin da ake hange mata. Don haka iyaye su gane, domin gaskiya har yanzu wasu suna irin wannan kama karyar. To ke dan an miki wannan kama karyar, baki jin in dai ke salafiyar gaske ce, baki jin wata salaf abin da ta yi cikin yan mata, zuwa ta yi ta sha poison, zuwa ta yi ta rataye kanta. Duk wannan tunani ne na arna. A JSS Funtuwa, ga ta nan wata makaranta ta Funtuwa, yau kamar shekaru 18 da suka wuce, wani malami Indiya yana karantar da mathematics ko physics a lokacin, sai ba son kukan mage, ba son kukan mage. Ɗalibai kuma dama matuƙar suka gane abin da baka so to shine sunnar su, shi kuma su za su. To kawai shi kenan, da an yi kukan mage sai ya ruɗe, an yi kukan mage sai ya ruɗe. Ran nan sai aka ce a mai transfer, sai aka yi shi ko Dutsen Ma ne ko ina ne can dai cikin ƙasar Katsina. Sai ya daidai da an yi wa wasu yara transfer kuma daga nan Funtuwa, su ma an kai su can makarantar. Ya juya kawai zai fara rubutu a jikin allo, sai wani ya ce miyaw. Shi kenan kawai juya, "Who is that? Who is that? Who is that?" Shi kenan ya fushi, sai ya tafi mahallin shari kenan, dama ba ma guje ne. Sai je kawai sai ya rataye kan shi a ɗaki, sai ya rubuta takarda, kukan mage da ake damun shi da shi shine kaza kaza. Don haka kawai sai ya kashe kanshi, sai dai aka same shi yana lilo. Kun ga wannan kafirci. Wani mutum ɗan kakkare ya fito mishi a hannu, ɗan kakkare ya dame shi a hannu, da ya rasa yadda zai, sai ya sa wuƙa ya yanke hannun, ya yanke yatsan, jini ya ci gaba da zuba har ya mutu. Allah ya ce bawa na ya min gaggawa, ya bari in kashe shi mana, ya kashe kanshi, to haramun ne ya shiga aljanna ta. Ba kyau.
Hadisi yana cikin Bukhari. Ba kyau, ba daidai ba ne ki kashe kanki. Annabi ya ce duk mutumin da ya sha guba ta kashe shi, haka zai shiga cikin wuta yana kai da komowa, yana kwankwadar gubar gidan wuta. Mutumin da ya buga wa kanshi wani ƙarfe, haka zai shiga gidan wuta yana buga wa kanshi wannan ƙarfe a cikin wuta. Daga an baki wanda baki so, ki tafi ki gaya wani dattijo mana, ko wani alkali, ko wani malami, ko wani abokin mahaifinki. A to wai yanzu abin da ake gudu, ai za a ce ya ta kai ubanta ƙara. Wannan fa ba aibu ba ne in ana maganar musulunci, amma Bahaushe yana da mulkin gurguzu ne. Bahaushe dan communist ne. Ya ce an ɗaura mata aure ba ta so, sai ta je wurin alkali ta ce ta kawo kukan mahaifinta ne. Wannan ba wulaƙanta ubanta te ba, domin ga wata ya ta kai ƙara wurin Annabi wanda shine alkalin a lokacin, ba maslaha ake nema ba? A to yanzu ta falle ta tafi ta je ta zama gidan karuwai, ta zauna ta zama gajiya wata ran, shine maka alheri? To in ya zama aibu, ke kuma sai ki ɗauka sai ki kai wurin wani dattijo ko wurin wani malami. To amma an rena malaman ne saboda rigar shadda za ta mutu a kawo tsohuwa a ba su. Don haka bai isa gaya wa Alhaji wala to Alhaji ba a yi mata auren da ya kamata ba, kaza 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 kaza. Shi yasa kullum muke cewa wajibi ne malamai su nema wa kansu izza, domin Allah yana cewa lillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina walakinnal munafiqina la yafqahuna. Allah da manzon Allah suke da isa da ƙasaita da cika da batsewa da bunƙasa, haka nan muminai, sai dai munafukai ba su fahimci haka ba. Dan me malami zai zauna a rena shi? Ka zauna kana jiran sai an san maka, sai an baka, sai riga ta mutu an baka, sai mota ta tsufa a ce to malam sai ka ja wannan, ka je kai ta turi ka da almajiri. Me ya zafi da Allah? Ka je ka nemi naka mana, ka rayu cikin mutunci. Al-Imamu Fakhruddin Razi, tafsirin shi yana nan, mujalladi 16 ne tafsirin Alqur'ani. Babban malami ne, shine kuma sarkin garin, kuma shine babban mai kuɗin garin. Duka uku Allah ya haɗa mai, duk garin ba wanda ya kai shi karatu, kuma shine sarki mai martaba ta ɗaya, kuma ya fi kowa kuɗi. Wata ran da la'asar aka ce ya sawo manyan kayan naɗi, ya hawo doki yana tafiya yana ƙasaita. Sai wani Bayahude ya gan shi ya ce, "Kai malam, anya ni zan fahimci hadisin annabinku kuwa, da annabinku ya ce duniya kurkukun mumini ce, amma kuma aljanna kafiri? Bayan gani ni Bayahude din na kuje ina cikin wahala, kai kuma ga ka musulmi kana cikin ni'ima, ya za a ce kai kurkuku kake?" Sai ya ce, "Baka gane hadisin ba ne. Annabi na nufin in aka gwada azabar da kai kafiri za ka sha gobe kiyama da wadda kake sha a yanzu, to yanzu a aljanna kake. Mu ko mumine, in aka gwada ni'imar da za mu fuskanta a nan gaba a aljanna da wadda muke ciki a yanzu, to yanzu wahala muke sha." Shine ma'ana hadisi. Yanzu duk wata wahala da za ki ga kafiri yana sha, ai kaɗan ne. Wahala baka wahala ba ma tukuna, arne, ka bari ka mutu baka san ma wahala ba, shi yasa haka ke cewa kana cikin wahala. Kuma ni'ima yanzu dan ka dan samu mota, ka dan samu yan gida, kana da dan salula, kana da dan kaza, kana da dan kuɗi a banki, shikenan ka ji daɗi, kana mumini. Sai an je kiyama da Allah maɗaukakin sarki yake cewa قل من حرم زينة الله التي أخرجها لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Allah ya ce ado, kyawawan kaya masu tsada, kayan gayu, kayan ado da ke duniyan nan, wane ne ya haramta? Ba haramun ba ne. Wayan nan kakku tuge mana ita fa. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ce da su, ai wannan ainihin abubuwa Allah ya yi su ne a nan duniya don muminai. Kafirai albarkacinmu suke ci. Ranar lahira fa Allah ya ce namu ne mu kaɗai. A to ashe Allah bai hana ki sanya riga mai tsada ba. In kina da hali ki samu leshin ki kankare ne na 60,000, ga sallah ta kusa, ki ɗinka, ko 100,000 ko 200,000 ko 500. Matuƙar ba na alfahari ba ne da nuna wa mutane ke duk garin nan ko duk ƙasar nan, wannan ne aka hana. Amma a'a, mata bana suna yayin kaza, kina da hali ko mijinki na da hali aka yi miki, sai ki sa kake ce, "A ni malama ce, ni sista ce," kina wani maƙe kafaɗa. Ki sa abinki, ba wanda ya hana ki, ba wanda ya hana ki. Ki yi gayu. Eh, ya kamata a san wannan wallahi. Ina fata an gane. Kada ce kai malami ne, kai baka san abu mai daɗi.
Wani kai, amma malamai na son jin daɗi. Na ce a'a, su kuma jahilai suna son cin wuya. Ba sai ku je kuna sa bakin ku a cikin bola kuna wuni ku kwana haka ba, saboda kana son ka ci wuya. Dan kai mai tsarki ne, ka je ka kara bakinka a bola wuni guda, ka gama cin wuya, almuru te ka taso, tunda wuya kake ci. Mu 'yan adam ai tsautsayi ne ma ya kawo mu wannan duniyar ta kaddara, bakar kaddara ce ta kawo mu nan. In ba haka ba, mu da aka kera ubanmu a cikin aljanna, ya rayu a cikin aljanna, maƙiyinmu Iblis ya mana sanadin tsiya aka fito da mu. Allah ya mana baki ya ce ku je, tunda Iblis ɗin kuke son bi, ku je ku yi ta ba juna wahala, ku wahal da su, su wahal da ku. Gashi nan an yi ruka ne, aljani ya zo a dakai ya yi ashar, a yi kaye, a buge nan, mu wahala su wahala. Gashi nan wahalhalun da muke. Allah ya ce wa Annabi Adam, ya Adam, inna hadha aduwuk, wannan Iblis da ka gani makiyinka ne, kar ka sake ya fitar da kai da matarka daga aljannan nan fa. In ya fitar da ku daga aljanna, fatashqa, za ka sha wuya fa. Ba a ce fatashqa ya ba, ba a ce za ku sha ba, kai za ka sha wuya, kai za ka je ka nemo, ka kai nikan inji, yara su barar, ka dawo ba a yi tuwo ba, dole ka je duk inda burodi yake ka nemo da daddare aiki. Haka ne ko ba haka ba? Fatashqa, kai za ka sha wahala. Allah ya ce inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, kana cikin aljanna ba yunwa fa, ba tsiraici. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, baka cikin kishirwa, baka cikin rana, baka cikin wahala, lafiya lauga, abinci nan kuna ci ragadan, duk abin da kake so fa. Yanzu haka in kana zaune kawai kana sha'awar gwaiba, sai ka ga nunanniyar gwaiba na lilo kusa da kai, sai dai kawai ka sa ka kalmashe ta da harshe ka ci. Jama'a, ba ciwon kai, ba wahala, ba naƙuda, ba haila, ba ɗoyi, ba wari. Aljanna rahama, alheri, shagali. Allah ya ce inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun. Shagali a cikin mukafaha, mufakaha, ana shagali, ana dariya, ana ni'ima, ko kuma ana kewaye da 'ya'yan itatuwa ana ci. Saboda haka kina da hali, ki ji daɗi, ki sha daɗi. Menene zuhudu ne? Ƙasar nan an cuce mu ne jama'a, da aka yi mana kuskuren fasara, aka ce wai zuhudu gudun duniya. Wallahi haka za ku je wajen gidan sarki, akwai wani malami da nake tuna, wani sufi ne, kawai za ku ga in yana zaune fa ana hira, wai kawai zai tashi wai zai waƙa zuhudu, sai ga ya tashi yana rawa yana zuhudu gudun duniya, zuhudu gudun duniya, yana gaba yana baya kamar wata tsohuwar tasi. A gudun duniya, ka tafi lahira mana. Babu garin da ya kai lahira saurin zuwa, ba garin da ya kai lahira hanyoyi. Yanzu kina cusa hannunki a cikin wayar lantarkin can, yanzu zaki tafi, ba sai kin fita waje ba. Hanyar lahira samfari raga tana. To in ka ce gudun duniya kake, to ka tafi lahira mana. Dan me zaka tsaya? Kai baka ji daɗi a duniyar ba, kai kuma ka hana masu jin daɗi, kullum kana cewa ba kyau. Cin haramun ko shan haramun ko mu'amalanta haramun shine abin da aka hana. Mutumin da ya kauce waɗannan abubuwan shine zahidi. In ba haka ba, Annabi yana cin abu mai zaƙi, yana shan abu mai zaƙi, aka ce har ma yana cewa hubbiba ilayya min duniyakum an-nisa'u wat-tayyib. Annabi ya ce a duniyan nan ba abin da aka saka mun son shi irin annisa'u, yana son ya auri mace kyakkyawa. Su Aisha ɗin nan, su Sauda, su wane ne, mata Annabi duk kyawawa ne. Na ba zai je auri wata mace na kasasshiya saboda shine malami ko shine mai tsoron Allah, wata aljanu sun rage, wata aljanu sun kaza, mai hannu ɗaya, mai kaza, sai a ce wai shikenan tunda kai malami ne, wai ta malamai ce wannan sadaka. Duk wannan shi ya ja aka, wallahi wallahi shi yasa aka yi misquoting, aka yi misinterpreting din malanta a ƙasar nan. Da an ga malami ya cancaba kayu, ya samu bambalasta mota mai tsadar tsiya ya hau, sai a ce dan Allah dubi, wai malami ne nan. Je ki Saudi Arabia ki gani, ki je ki ga malami zai taho masallacin Juma'a, motar ma fakin ɗinta za a yi saitin ƙofar gidan shi, an buɗe ƙofa, yana fitowa sai dai ya zauna kawai, a ja ƙofa a rufe, sai zaman shi kawai, ba abin da ya shafe shi saboda mukami. Ya ci kaza ya yi bam. Ki dubi su dai su limamin Ka'aba, da bai wuce ni ba, ɗan siriri ne, yana ɗalibai, yana ɗalibi, ɗan siriri ne, amma da ya zo Sokoto baki gan shi ba, bai da wuya, yanzu ya haɗe, ya yi dam, ya yi ƙasaita, ya ci kaza mala. A to Allah bai hana ba, kawai sai wani ƙato wai saboda bai da hali shi sai hana. In baka da shi ka haƙura.
Amma in kana da shi ka ciran da Allah ya janye kuma sai ka sake haƙuri, haka ake yi. Ai kai ba yaro ba ne. Don haka kun ji. Don haka ina jaddada muku, babu kyau ki ce saboda an ɓata miki rai za ki kashe kanki. Wallahi azimi addinin Musulunci ya hana irin wannan. Allah ya kiyaye. To sannan mutumin da aka kashe shi a wani haddi daga cikin haddodin Allah, wannan mutum za a iya mishi sallah. Ina fata an gane. Saboda wata mata da ta zo wurin Annabi ta ce, ya manzan Allah, kaga cikin nan da ka gani, cikin shege ne. Don haka ta ce a tsayar mata da haddi. Annabi ya ce a kira mai gidanta wanda ke kula da ita. Ya ce ka je ka kyautata mata, idan ta haife a zo da ita. Ku duba imani irin na sahabbai. Yanzu ta zo ne a tsaye mata da dokar Allah a kanta, ta san iya matsalar ta ƙare a nan. Sannan Annabi saboda ya san imaninsu ba a rubuta sunanta ba, ba a ɗauki adireshi ba, don wai in ta gudu su ba ruwansu. A lokacin gaskiya da gaskiya ce, ko siyayya kai ba a ba da rasit a da, saboda an san kai ba za ka sai kayan sata ba, kuma lokacin ba a sai da kayan sata. Amma yanzu sai mutum ya cika shago da kaya, amma kayan sata ne. To rasit, don haka dole sai ki gar mutum yana da rasit iri-iri. Saboda me? Saboda nan an shirya rashin gaskiya, nan an shirya magu-magu, nan kumbiya-kumbiya, nan an yi ciwa-ciwa, dole a san yadda dai za a samu a fita. Amma su mutanen kirki ne, don haka ba a rubuta sunanta ba. Tana haifewa sai ta zo da yaro jage-jage a hannu, ta haife ita fa a kashe ta. Nabi ya ce ki koma, sai ainihin yaro ya fara cin abinci sannan. Don aka kashe ki yanzu yaro na da sauran haƙƙi a jikinki, bai sha nononki ba. Yaro ya dabara ya zo da gurasa yana ci. Wata riwaya aka ce da aka zo Annabi ya miƙa yaro gurasa, aka ga ya fara ci, aka karɓe, aka je aka jefe ta. Abin da waɗannan 'yan uwanmu ke kenan, 'yan Taliban. Amma ran nan mako 2 da suka wuce, sai nan saboda sharri sai da ta nuna perspective, sai da aka yi awa 2 ana nunawa wai irin abubuwan da 'yan Taliban suke a Afghanistan. Filin ƙwallo ne sai aka kashe ba ƙwallo, sai zan filin tsai da haddi. Ba wai an hana ƙwallo ba ne, a'a, yara suna yin ƙwallon su. Za ki ga ana cikin yaƙin ma, saboda su yaran a cikin yaƙin aka haife su, yaƙin bai dame su ba. Za ki ga an harbo makami yana faɗuwa can, sai ki ga yara sun ɗauka su kuma suna wasa da shi, saboda bai dame su ba, ciki aka haife su. Don haka ana yaƙin nan bindiga na tashi, su kuma nan suna ƙwallon su, ana an ciwa na an ciwa na, ga kuma nan iyayensu ana ta kashewa, kamar abin bai dame su ba. Amma ƙwallo irin wannan da ake ƙwallo ta 'yan iska, a cika fili da ƙarti da 'yan iska ana ihu tsirara, wannan ce suka kashe filin ƙwallon, sai aka mai da shi filin tsaye da haddi. Shikenan sai aka zo wata tsohuwar 'yar iska ce, ita asalinta 'yar ƙasar Afghanistan ce, sai ubanta ya ɗauke ta sai koma da ita England, can ta girma. Ita ta je ta yi wannan coverage ɗin tun 'yan Taliban ɗin suna cikin ƙasar, suna da mulki a hannu. Duk ta je ta ɗaɗɗauko waɗannan hotunan da 'yar ƙaramar kyamarar ta haka. To ga wata mata ta je ta yi zina, an zo da ita cikin hijabinta da niƙabi, an durƙusar da ita kawai an ɗirka mata bindiga aka. Shine sai ta ce yanzu ku duba ga irin abin da ake yi. Haka siddan an je an kamo mace an zo an kashe ta. Don haka an tauye 'yancin mata, an tauye kaza, an tauye kaza. To yanzu mata nawa Amerika ta kashe da ta fara yi musu ƙas, ta fara wurga musu makamai? Yara nawa aka kashe? Sannan zalunci wane iri ne ƙasashen Amerika da sauransu Ingila ba su da Faransa da ƙasashen Rasha? Duk waɗannan abubuwa, duk zaluncin da ƙasar Rasha ta zalunci Afghanistan, duk wannan ba zalunci ba ne. Yanzu kuna garan nan makamin ƙare dangi missile aka jefa a gidan shugaban Falastinawa da rana tsaka, da rana tsaka aka jefa. Live CNN da BBC World Report suka nuna mana coverage. Abin takaici, amma duk wannan ba ta'addanci ba ne, duk wannan ba kashe yara ba ne, ba wulaƙanta mata ba ne. Sai mace ta yi laifi yanzu an tsayar mata da haddi. To amma malamai suka ce ciki ba shi da alamar da ke tabbatar da zina ga ya mace sai in ta yi ikirari, don wata zai iya yiwa an yi mata fyaɗe ne da ƙarfin tsiya. To kun an yi mata fyaɗe ne da ƙarfin tsiya ta samu ciki, in ta kawo hanzari akan haka ka'ida ba za a jefe ta ba. Sannan ikirari, idan mutum ya yi ikirarin ya yi zina aka je aka fara jifan shi ya gudu, sai a ƙyale shi ya zo ya karyata kanshi. Saboda Ma'iz ya zo ya ce ya yi zina, Annabi ya kau da kai. Ya sake dawowa ya fuskanci Annabi, Annabi ya kau da kai. Ya sake, Annabi ya ce kai kana da hankali, ka je kai laifi ba za ka je ka tuba ba?
Zaka zo Allah baya son yaɗa munanan maganganu, tashi ka ba mu guri. Ya ce a shi ya zo a yi mai haddi. Annabi ya ce ku sansana bakin shi, mai yiwa giya ya sha. Ya ce lafiyar shi kalau. Annabi ya ce ku je ku jefe shi. Aka je aka fara jifa, da ya ji zafi sai ya tsere. Aka yi a tara, nan da nan suka make shi. Annabi ya ce me yasa ba ku ƙyale shi ba ya zo ya karyata kanshi, ba mu gani ba. Shi ya faɗa, in ya ce ƙarya yake sai a ƙyale shi, shi da Allah. To wannan mata bayan da aka tsaye mata da haddi, sai annabi ya miƙe zai mata sallah, sai Umar ya ce za ka yi mata sallah bayan ta yi zina? Manzo Allah ya ce ta yi tuban da yake ko da gidaje 70 sai a raba wannan gafara tsakaninsu ya wadace su. Ya ce kai ka taɓa ganin mace irinta, ka taɓa ganin mutum irinta ta laifi ta kawo kanta da kanta a tsaye mata da haddi? Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Darimi da Baihaqi da Ibn Majah suka rawaito wannan hadisi ne sahihi. Mutumin da yake fajiri ne, mutumin banza, ɗan iska, fasiki, in ya mutu ana son mutanen kirki su kyamace mishi sallah. Ku kiyaye wannan. Karuwa ce ta mutu, ba daidai ba ne a ga turgijejen limami da na ɗaiɗan shi a abin nan ƙofar gidan karuwai, ya je za a yi sunan karuwa ta haihu, za a yi ɗaurin menene, za a yi sallar karuwa. A'a, sai a je a samu wane ne irin yan kulab ɗin nan, sai a tattara su, to ku je ku yi musu sallah. Ina ɗan Daudi ya wuce kai musu limanci. Ya ce to malam ban iya ba, sai a ce di yadda kai daidai ne, di yadda kai daidai ne, ai taku ce, kai ne faƙihinsu. Allah ya kiyaye. Ta wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi rashin lafiya, aka fashe da kuka. Makwabcin shi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya manzon Allah, wane ya rasu? Annabi ya ce ya kai ka gane? Sai ya ce ni na gani. Annabi ya ce bai mutu ba. Mutumin ya koma, aka sake fasa ihu, wane ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai matar shi ta ce ka je ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai shi ainihin wannan mutum sai ya taho, sai ya ce Allah ka la'anciwa ne, ma'ana yana ɓata man lokaci, bai mutu ba a ce ya mutu, bai mutu. Sai shi mutumin ya taho. Shi kenan a lokacin da ainihin ya zo sai ya ga cewa ai almakashi ya daɓa wa kanshi. Sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai fa wane ya mutu. Annabi ya ce ya kai ka gane ya rasu? Sai ya ce babu shakka na ga ya daɓa wa ƙirjin shi almakashi. Annabi ya ce ka gani da idonka? Ya ce ka je ba zan mai sallah ba. Mutumin da ya kashe kanshi ya kamata a kyamaci mishi sallah. Mutanen kirki su ja da baya, ba don komai ba don a razana irinsu. Amma ɗan banza ya rasu, manya-manyan malamai kawai sai su taho. Ko kuma wani fasiki ne, amma saboda kawai mai kuɗi ne sai ga an taru. Kamata ya sai a janye jiki. Yan iska yan iskan aje a tattaro su, duk yadda suka yi mishi daidai da shi ne. Allah ya tsare mu. Mutumin da aka rufe shi ba a yi mai sallah ba, shari'ar musulunci ta ba da izini akan za a iya ainihin wato tsayawa gefen kabarin shi, sai a tasa kabarin a gaba sai a yi mai sallah. Mutumin da kuwa aka rufe shi ba a riga an sanya mai likafani ba, aka rufe mutum tsirara, to lallai wannan za a kwakulo shi a zo ainihin a rufe shi. To akwai mutumin da zai iya yiwa wata gaba tashi ta datse, gaba ta datse, a ce mutum ne ana zaton wane ko ya mutu ko yaya, sai aka ga hannun shi. Wannan hannu aka ce sai a ɗauka, sai a samu yadi fari likafani kenan, sai a nannaɗe shi, a tasa shi a gaba in ana tsammanin mutumin ya rasu, a tasa wannan hannu a gaba a yi mai sallah. In ku ana ganin mai yiwa hannun ne aka datse, mai yiwa ya gudu daga makiyan nashi, ana ganin ga dukkan alama ba samu damar kashe shi ba, sai dai a je a binne hannun kawai. Wanda ya mutu a wani gari, in akwai waɗanda za su yi mai sallah, ba sai an yi mai sallah a garin musulmi ba. Amma in babu, a ce mutum ya tafi karatu ƙasar Rasha, tsakiyar maguzawa da su gaba ɗaya ba kiristoci ba, ba musulmi ba, suka bugo mana waya cewa wane ya rasu, su kuma ba ruwansu da harkar addini, shikenan sai mu tashi a inda muke, sai mu yi sahu mu fuskanci alƙibla, sai mu ainihin yi mishi sallah. Waɗannan na daga cikin hukunce-hukuncen da ya wajaba mu san su. Sannan haramun ne a yi sallar gawa ko a roƙi gafara ko neman rahama ga kafirai da ainihin munafukai. Kaɗan daga abubuwan da za mu tattauna kenan a yau insha Allahu ta'ala. Za mu saurara a nan sai an zo gobe. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai, Abubuwan da muka faɗi, Allah ya tabbatar da mu a kansu, waɗanda suke kurakurai Allah ya taimake mu wajen mu gyara. Tambayoyi da sauransu, insha Allahu ta'ala za su samu shiga a gobe. A yanzu za mu saurara a nan. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1422, daidai da 6 ga watan Disamba shekara ta 2001 ta Bature. Lokuta ne da muke bayanai dangane da hukunce-hukuncen janaza a cikin addinin Musulunci. Waɗannan bayanai da muke suna da matuƙar muhimmanci saboda ba bayanai ne na karatu ba, sai dai na kwatance ne a aikace. Domin karatuttukan a aikace galibi jama'a sun san su, amma in aka zo kwatanta su ne yadda za a aikata su a aikace, a nan ne ake samun matsala. Don haka muka ga dacewar bayan da aka karantar da wannan littafi a masallacin nan, aka ainihin yi sharhin shi, kamata ya a zo a nuna waɗannan abubuwan a aikace. To shine muke kwatantawa da ikon Allah, har muka kai bayani dangane da ɗaukar gawa, wanda a nan muka tsaya a jiya. Matsalar da muka manta daga cikin matsaloli ita ce, in an ɗauki gawa, shari'ar Musulunci ta nemi cewa da a yi sauri. Sai dai ba sauri saurin tsinka takalmi kamar da wasu ke cewa ba, a sauri wanda ya gaza daga tafiyar jinkiri irin yadda Kiristoci ke yi yayin da za su kai gawa, ko kuma irin yadda ainihin sojoji suke yayin da za su kai gawarsu. Duk waɗannan abubuwan ba daidai ba ne a ce an dace da ɗayan biyun nan. A wajibi ne a dace da yadda shari'a ta nema da a yi, shine sauri ɗin in an ɗauki janaza. Sannan yana daga cikin matsalolin da jiya muka fara tattauna, lokaci ya ƙure mana, yi wa kafiri sallah ko roƙon mishi gafara bai halatta ba. Amma matuƙar mutum musulmi ne, to wannan wajibi ne a roƙon mishi gafara, a roƙi Allah ya fi mishi. To musamman iyaye ga ɗa, wajibi ne ɗa ya zage wajen yi wa iyayen shi addu'a. Suna da rai ne, sun mutu ne, lallai ne ya ga yayi iyakar ƙoƙarin shi wajen kyautata musu ta hanyar yi musu addu'a. To musamman waɗanda suka zan sun rasu, to wannan wajibi ne akan ɗa. Bayan wannan, yadda muka ji sallar gawa tana da falala, to falalan nan tana kaiwa ga shi wanda ake wa sallar gawa in ya zama waɗanda ainihin suka yi mishi sallar nan sun kai musulmi 40, kuma cikinsu ba wanda yake shirka yana haɗa Allah da wani abu. Da wannan ne ake son sanda duk musulmi ya rasu a yo gayya, gayyar da za a tara musulmi mutanen kirki, waɗanda in Allah ya so ana fatar cewa in suka yi mishi sallar gawa zai samu ainihin rahama da kuma gafara a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To waɗannan ainihin wato su ne kaɗan daga bayanan da ke da alaƙa da waɗanda aka yi a baya. Bayani dangane da sallar gawa, abu na farko, haɗa ainihin sahu a sallar gawa, da kuma bayani akan hukuncin haɗa sahu ɗin da kuma yadda ake tsara sahu ɗin. Shi dai sahu na ainihin sallar gawa kamar sahu ne na sauran salloli guda biyar waɗanda aka saba yau da kullum. In an tashi haɗa sahun sallah, ana haɗa sahu ne a haɗa ƙafa da ainihin ƙafa, kuma ƙafar kowa ta fuskanci alƙibla. Ba wai ƙafar wannan ta kalli gabas maso kudu, wannan ta kalli gabas maso arewa. Yadda nassin hadisin Abu Humaidin Sa'id ya nuna shine kowane masallaci ya miƙar da sawun shi ya fuskanci alƙibla, yadda in kai ka miƙar da taka ƙafar, ni na miƙar da tawa, in muka tashi muka haɗa sai su tafi tare. Amma in ya zama Kan yatsa da kan yatsa, sai ya zama an samu tazara kenan, wadda samun wannan tazarar, Annabi ya ce sai shaidanu su rinka shiga tsakanin sahu-sahu suna haɗa gaba tsakaninmu, kamar yadda 'ya'yan tumaki suke 'yan ƙanana haka, su shiga nan su fita nan. Sannan sahun sallar gawa kamar sahun salloli biyar ne. In aka tsaye da wannan sahu nan, a samu tazara, sannan a zo a kafa wani a bayan shi, sannan a samu tazara, a kafa wani a bayan shi. Ba wai waɗanda ke sahun baya sun jingina ƙirjinsu a gadon bayan waɗanda ke sahun gaba ba, kamar yadda ake. Wannan kuskure ne. Duk da cewa sallah ce wadda ba ta da ruku'u da sujuda, amma ai tana da ɗaga hannu da kuma runguma hannu a ƙirji. Wannan ya sa dai lallai a tsaya a yi sahun nan kamar yadda aka saba sahun sauran salloli guda biyar. To waɗannan su ne ainihin manya-manyan bayanai waɗanda suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. An so a samu sahu mafi ƙaranci guda uku ko sama da uku ainihin a bayan liman, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin sallar gawa da mutane bakwai, ya sanya mutum uku a bayan shi a matsayin sahu, ya sake jera mutum biyu a bayan waɗancan uku, ya sake jera biyu a bayan waɗancan uku. Ba komai ya sa ya haka ba sai dan kwaɗayin dan a samar da sahu uku. To an so a samu sahu uku a ainihin bayan liman. Sannan ya zo a cikin hadisi, Annabi ya ce ba wani musulmi da zai mutu a samu sahu uku na musulmi su mai sallah sai gafara Allah ta tabbata ainihin a kan shi. To haka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ma suka kasance suna yi, domin an samu wani ainihin sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ainihin in ya zo yi wa jama'ar shi sallar gawa, yakan yi ƙoƙarin yadda zai kasa sahun nan ya kasance kashi uku. Waɗannan hadisai al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka fitar da su, hadisai ne ingantattu insha Allah. In aka zo sallar gawa, ko da a ce mamaci ya yi wasiya cewa in na mutuwa ne min sallar gawa, to a ƙa'ida gaskiya al'amari shine a musulunci ba a raba shugabanci da limanci. Kuskuren da muka yi kenan. Yadda musulunci yake so, sarkin gari shine liman, hakimi shine liman, dagaci shine liman, mai anguwa shine liman. Ma'ana yanzu da za a yi rasuwa sai aka samu sarkin garin ya halarta wurin, sai ya wuce gaba ya limanci, babu neman izini. Dama ka'ida kenan kawai. In shi baya nan, dagaci ko hakimi ko mai anguwa yana nan, shi ya cancanta. To amma da aka waye gari sarakunan sun yi wa addinin musulunci jafa'i, sun ce su sarakunan gargajiya ne, ai ma'ana sarakunan maguzanci, shikenan sai al'amari ya zama gaba ɗaya su kansu in aka zo sallar gawar ɗari-ɗari suke, ba don komai ba saboda ba su iya sallar gawar ba, saboda ba ruwansu da addini, saboda sun san ana kyamarsu, dalilai dai ga su nan birjik. To wannan gaskiya barna ce. Wannan barnar ita ta haifar da wane a tura shi ya zo zai sallar gawa, sai wane ya ce ba zai bi ba, wane ya ce ba zai bi ba. Saboda me? Saboda mutum ɗaya da ke shugabanci wanda ke da wuƙa da nama a hannun shi ya ja baya, ba shi zai limanci ba. Lokacin da Alhassan ya rasu, jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Husaini ya zo wurin kanin shi, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Aliyu da Fatima suka haife su, jikokin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ainihin Husaini ya ce wa Sa'id ibn al-As, wanda shine gwamna a Madina a lokacin, ya ce ka wuce gaba, haka sunna ta ce. Ce kuma wallahi ba dan haka sunna ta ce ba da ba zan yadda kai mishi limanci ba. Haka ake yi, gwamna shi ya kamata, shugaban ƙasa shi ya kamata, dagaci ko hakimi shi ya kamata. Shi yasa sun yi wa kansu jafa'i da suka ce su ba sarakunan musulunci ba ne. A ka ce kai sarkin musulunci ne mana, in ya so kiristoci da maguzan da ke ƙarƙashin mulkin ka sun san matsayinka. Amma kana kyamar kai ka bayyana addinin ka wai dan kasuwa na su ji cewa kai nasu ne, suwa na su ji cewa kai ba nasu ba ne, wannan bata ce. Allah ya raba mu da ita. To wannan shine abin da shari'a take nema. To in haka bata samu ba fa, muka waye gari irin yadda muke ɗin nan a yau, a ce ga babban limamin anguwa, wani shine limamin anguwa kaza, wani shine limamin anguwa kaza, shi ya dace da ya limanci, kawai yana zuwa sai ya wuce gaba. To liman baya nan fa, to a nan ne kuma shi kenan su masu gawa sai su dubi wane ne mamacin nan yayi wasiyar cewa in ya rasu ya mishi sallah, Wane, to sai wanan ya wuce. A'a, babu wanan, sai a samu wani wanda aka amincewa sai ya wuce, sai ainihin sallar gawa ɗin. Sallar gawa ya halatta a ta a filin idi ko filin da ke anguwa ko wani fili daban inda aka ga ya dace, kamar yadda ya halatta a ta a cikin masallaci. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, sahabi ne ɗaya daga cikin guda 10 da Allah ya yi musu albishirin aljanna a dunkule. Suka ce tun da Sa'ad ya rasu, a shigo da shi ta cikin gida, amma a biyo ta masallaci da shi. Aka biyo da shi ta cikin masallaci, aka shigo da shi gidan Annabi, suka yi mai sallah. Nan da nan sai gari ya ɗauki surutu, wai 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 wai, matan Annabi sun yi bid'a. Aka yi ta surutu, sun shigar da gawa masallaci. Aisha ta ce, jama'a, kuna da saurin mantuwa, yanzu kun manta wata mata da 'ya'yanta guda biyu suka rasu, da Annabi ya tashi sallar gawa a masallaci fa ya musu, a masallaci Annabi ya sallar gawa. Amma dan mun sa an wuce da gawa kawai ta masallaci, sai a zo a mana ya maɗiɗe a gari. To haka dai aka yi ta wannan surutu, amma dai abin da yake daidai kenan. In liman ya zo zai tsaya daidai inda gawa take, kamar yadda muka ambata a can baya, zai tsaya daidai kan namiji ne. Ma'ana ita gawa ana kwantar da ita ne a hannunta na dama, kanta yana ainihin dama da alƙibla, ƙafar tana hagu da alƙibla, fuska kuma tana fuskanta alƙibla, gabas kenan, ƙeya tana baya. To daidai ƙeyar ne shi liman zai zo ya tsaya ga namiji, ga mace kuma sai ya tsaya daidai ainihin gadon bayanta ko kuma daidai kwankwasanta, sai ta sata a gaba, sai ainihin ya mata sallah. In ya zan an haɗa gawawwaki da yawa, a ce Allah ya kiyaye an yi wata annoba ko an yi haɗari ko makamantan haka, ga gawawwaki da yawa an zo za a yi musu sallah. Idan maza da mata ne, sai maza a shirya su su zama su ne dab da liman, sannan mata sai su bi haka. In ya zan akwai maza, akwai mata, akwai yara ƙanana maza, sai a shirya manyan maza gaban liman, yara ƙanana maza su bi su, mata kuma sai su bi su, su zama su ne daga can gaba kenan. Ina fata an gane. To amma a nan dole ɓangaren maza za su yi rinjaye. Idan liman ya tashi tsayawa kawai sai dai ya tsaya daidai ƙeyar namiji ɗaya da ke kusa da shi. Wannan ya wadatar a yi wannan sallah ga mazan da matan da yaran da manyan, ko su 100 ne. Domin aka tara gawawwaki da yawa, ba zai yiwu a ce kowace an yi mata sallah ba. In aka haɗa su gaba ɗaya aka yi musu sallah ɗaya, wannan sallah ta isar. Wannan shine ainihin abin da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta nuna. Sallar gawa da takalmi ya halatta, kamar yadda sauran salloli ne da kullum suka halatta. Salloli ne da kullum ma musamman Annabi ya mustahabbantar da ya sunnantar da cewa za a iya yin sallah ɗin da ainihin takalmi ɗin. Amma a sallolin yau da kullum Annabi ya nuna in mutum ya zo zai shiga masallaci sai duba ƙasan takalmin shi, in ya ga datti ko ƙazanta sai ya share, sannan sai ainihin ya shiga ya sallah. To amma ita sallar gawa, abin mamakin aka zo sai ku ga mutane duk sun watsar da takalman su, wanda kuma wannan kuskure ne. Ai da sun bar takalman su ko da najasa a jiki babu matsala, tunda ba sallah ce da za a kai ga sujuda da za a ɗauki najasa ba. Aka zo aka haɗa sahu, sallar gawa tana da kabbarbari mafi karanci guda huɗu, amma ita ba a yi mata ruku'u, ku kiyaye. Sannan kabbarar farko kaɗai ake ɗagawa hannu, kuma ɗaga hannu ku dube yadda ake yi, ana miƙe yatsu ne zara-zara haka, ba wai haka zaki kamar kina daƙuwa ko kina zagi ba. A'a, yatsun ake miƙe su zara-zara, waɗannan huɗu su tafi, wannan na biyar gashi ya zo haka, sai a sa daidai da kafaɗu ko daidai da kunne. In mun ce daidai da kafaɗu, kar a yi misquoting, kar a kuskure abin da muke faɗi. Wasu sai a je daidai da kafaɗu, wai sai mutum ya manna hannun shi a kafaɗa haka ya bankare kamar wata ƙaramar budurwa. A'a. Ko kuma ku ga mutum wani sai ya kai kunnen shi ainihin hannayen cikin kunne. A'a, ana nufin saiti da kafaɗar ka, don haka kawai kai haka Allahu akbar ya isar, ko Allahu akbar ya isar haka. Wannan shine abin da yake daidai. In kika ainihin yi kabbara sai ki sa hannunki a ƙirji. Sa hannu a ƙirji, hagu ake sawa akan ƙirji.
Sai a sanya dama sai ta rungumo hagu, waɗannan yatsu guda huɗu sai su rungumo wuyan hannu haka. Wannan babban yatsa shi kuma sai kalmaso nan, sai zan kin rungume. To wannan shi ake kira qabdu, ƙabalu kenan. Akwai wad'u, shine ki shimfiɗa waɗannan yatsu gaba ɗaya akan wannan tafin hannunki da wuyan hannun da kuma zira'i. Wad'u kenan. Duk wannan ya zo a cikin sunna. Ɗaga hannun nan na farko kawai ake yi. A kabbara ta biyu ba za a sake ɗaga hannu ba, haka ta uku, haka ta huɗu, haka har abin. Haka sallar idi in kika je, in kika ɗaga hannu a kabbara farko ya isar, ba sai kin sake ɗaga hannu a sauran kabbarbari na idi ba. Amma sahabi Abdullahi dan Umar ne aka samu a wajen idi da sallar gawa duk yana ɗaga hannayen shi. Amma dai gaskiya ba wani abu ne wanda yake lallai ba. Abin da yake shine in kika ɗaga hannu a kabbara farkon nan ya isar. Kika runguma hannunki sai ki fara ainihin karatu. Me ake karantawa a sallar gawa? Malamai sun yi saɓani, wasu suka ce ita sallar gawa gaba ɗaya addu'a ake, ba a kira'a. Al-Imam Ibnu Abi Zaidin al-Qayrawani ya kawo wannan magana a cikin littafin shi na Risala. Wasu kuma suka ce a gaskiya za a yi kira'a, za a karanta Fatiha har ma za a karanta sura. To wannan shine tabbata a sunna. In kika ce Allahu akbar da farko, kika runguma hannunki a ƙirji, zaki ta'awuzi. Ya zo cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dawud hadisin Sa'id ibn Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace Annabi in ya kabbara harama zai fara sallah, sai ya ce: "A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi." Ina roƙon Allah ya tsare ni daga shedan jefaffe, daga hamzin shi, hauka da yake sawa, wa nafthihi, da kuma ainihin waƙa da yake sawa, wa nafsihi, da kuma girman kai da yake sawa. Bayan wannan sai karatun Fatiha. Karatun sallar gawa a ɓoye ake yi, ba ya sirrance. Karatun nan za a yi Fatiha, za a yi sura. Suran nan za a iya yin doguwa, za a iya yin gajeruwa, duk babu laifi akan haka. Wasu ne suka ce lallai sai dai a yi Fatiha kawai, ka a hada da sura. A'a, ya tabbata a cikin hadisin Ibnu Abbasin Annabi yana hada har da sura. Wasu suka ce to surar dole ta zama gajera. Aka ce a ba sharaɗi ba ne, gwargwadon wadda aka ga ya kan cancanta a karanta. To yayin da liman ya kabbarta ya fara karatun shi a sirrance, ke ma za ki kabbarta, ku ma za ku kabbarta, za ku bi shi a sirrance. Karatun Fatiha da sura kuma ku. Idan ya kabbara harama ko in ya kabbara ta biyu kuma sai ku yi kabbara ta biyun. An yi salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ake yi. Salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da lafuza da dama waɗanda akwai kamar guda bakwai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malamin nan da muke lakhasa, muke tace littafin nan nashi Ahkamul Jana'iz, yana da littafi Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Ya lissafo ingantattun salatan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda daga cikinsu akwai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya ne daga ciki, akwai lafuza da dama. Mai son ganin salatan Annabi da falalarsu da ma'anarsu sai je ya samu littafin ainihin wato Al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya mai suna Jila'ul Afham fi Salati wassalami ala Khairil Anam, da kuma Alqaulul Badi' fi Salati wassalami ala al-Habibi Shafi' na ainihin Abu Abdurrahman Sakhawi, Allah ya gafarta musu. Wannan salati in kika yi kafa ɗaya ne zaki, ba za ki Allahumma salli ala Muhammadu wa sallim ba, balle wani salati daban. A'a, salati zaki cikakke. In liman ya sake cewa Allahu akbar, ke ma sai ki Allahu akbar. To a nan ne za a yi addu'a, addu'a ta musamman wadda ta shafi shi kanshi ainihin mamaci. Ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya sunnanta addu'o'i daban-daban daban, waɗanda kaɗan daga cikin irinsu ne za mu karanta ainihin guda ɗaya, wadda ita wannan guda ɗaya za ta zan ainihin misali ce. Na daga cikin addu'ar da aka samo a cikin Sahihu Muslim, wani sahabi mai suna Aufu ɗan Malik ya ce, Mun je janazar wani mutum, sai na ji Annabi ya mai addu'a, yana cewa: Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzula wa wasi' mudkhala waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min al khataya kama naqqaita ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu al janna wa a'idhhu min adhabil qabri wa min adhabin nari. Ga fassararta: Allah ka gafarta mai, Allah kai mai rahama, ma'ana ka yafe mai zunuban shi kuma ka shigar da shi aljanna. Allah ka yafe mishi kuma ka kau da kai daga laifukan shi. Allah ka kyautata mishi masaukin shi. Allah ka buɗaɗa mai makabarin shi, mashigar shi, ka wanke shi da ruwa da ƙanƙara, ƙanana da manya. Allah ka wanke shi, ka tsabtace shi daga zunuban shi kamar yadda ake tsabtace farin tufa daga dauɗa. Allah Maɗaukakin sarki, ka ainihin sauya mishi wani gida da ya fi nashi. Allah ka ba shi iyalin da suka fi nashi, ka ba shi mata wadda ta fi tashi. Allah ka shigar da shi aljanna, ka ƙetarar da shi daga azabar kabari, ka kuma ƙetarar da shi daga azabar wuta. Aufu ɗan Malik ya ce, wallahi da na ji irin roman da ke cikin addu'an nan, sai da ne burin ina ma da ni ne na mutu Annabi ya min wannan addu'a. To wannan hadisi tamkar na nuna Annabi yana bayyana addu'a kenan a sallar gawa. Haka abin yake, wani lokacin yakan bayyana amma ba diman da'iman ba. Imam Muslim da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Jarud da Baihaqi da Tayalisi suka ruwaito wannan hadisi ne sahihi. Wannan addu'a ita ce ya cancanta a yi wa mamaci. To ta iya yiwuwa a ce, to ai mamaciya ce mace, in aka zo yanzu za a canza zamiran nan inda ake cewa Allahumma ghafir lahu a ce Allahumma ghafir laha. Malamai suka ce a'a, saboda shi zamiri din yana fadawa ne ga kalmar jinaza. Ita kwa sallar kalmar jinaza gawa, gawa namiji gawa, gawar mace gawa. To ita gawar ake wa addu'a. Saboda haka da namiji da mace duk wannan lafazin za a yi, Allahumma ghafir lahu warhamhu, saboda gawa ake wa. Ina fata an gane. Bayan an yi wannan addu'a ko ita ko makamanciyarta, sai kuma a sake kabbara ta huɗu. Kabbaran nan ta huɗu ita kuma za a yi addu'a wadda za ta shafi wannan mamacin da sauran dukkan mamata musulmi, manya da ƙanana, yara da manya da makamantansu. Ya zo a cikin sunna, Annabi yakan ce: Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa zakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi alal Islami wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu alal iman. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tudillana ba'dahu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudillana ba'dahu. Fassarar ta: Allah ka gafarta wa masu rai da matattu daga cikinmu, da waɗanda ke nan da waɗanda ba su nan daga cikinmu, ƙanananmu da manyanmu ka gafarta mana ya Allah, mazanmu da matanmu ya Allah ka gafarce mu. Ya Allah, muna roƙonka akan cewa wanda duk zaka bari da rai a cikinmu, ka bar shi da rai amma akan addinin Musulunci. Wanda duk zaka ɗauki ran shi daga cikinmu, Allah ka ɗauki ran shi da imani. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka, wannan mamaci da ya mutu muka tsaya mu ne mishi addu'a, kakka hana mu samun ladan yi mishi addu'a. Allah kar ka ɓatar da mu bayan shi ya mutu. Wannan addu'a ta zo a cikin littafin Sunan Ibn Majah da Baihaqi da al-Imamu Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Hibban da Hakim. Hadisi ne wanda yake ainihin sahihi insha Allahu ta'ala. Kuma babu laifi a ambaci suna in kin so, kamar yadda aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar gawa, sai aka je na Allahumma inna fulana ibna fulanin fi zimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnatal qabri wa azaban nari wa anta ahlul wafa'i wal haqqi faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Aka ji manzo Allah yana cewa, ya Allah, wane dan wane yana cikin alkawarinka, ma'ana a cikin alkawarin da ya maka na musulunci a ciki ya mutu. Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka Allah, wannan mutum ya tabbata a cikin igiyar alkawarinka, ka ƙetarar da shi daga fitinar kabari da azabar wuta. Allah kai mai cika alkawari ne kuma kai mai gaskiya ne. Allah ka gafarce shi, ka rahamce shi.
Domin Allah kai mai gafara ne ko mai rahama ne. Abu Dauda da Ibnu Majah da Imamu Ahmad su suka ruwaito wannan hadisi, sahihin hadisi ne insha Allah. Jama'ar musulmi, waɗannan kaɗan daga addu'o'in da za a iya sallar gawa kenan. Shawarar da nake baku, ku yi ƙoƙarin haddacewa. Ku je ku samu koda littafin Bulugul Maram ko littafin Riyadus Salihin, da za a ga waɗannan addu'o'i. A je a samu malamai na sunna su koya miki ki iya, domin ba a hana mata sallar gawa ba, amma al'ada ce da muka samu kanmu a ƙasar mu, shi yasa sai ga mata ba su. In ba haka ba, gashi ba da daɗe wannan ba muka ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a inda Aisha da ita da sauran matan Annabi suka sa aka shigo da wata gawa cikin gida suka yi mata sallah. Haka abin yake. Babu laifi a yanzu ma in aka yi rasuwa, sai mata su taru a wani gida kusa da inda aka yi rasuwar, sai su je sai su haɗu sai su yi sallar gawa, wata limamiyarsu guda ɗaya sai ta yi musu sallah. Wannan ba sabon addini ba ne, sai dai da ike al'amarin ya daɗe Annabi sallallahu alaihi wasallama da barin duniya shi da sahabbai. Yanzu da ka zo sai a ce ka kawo bakon addini. Annabi ya yi gaskiya da ya ce dama addinin bako ya fara kuma zai ƙare bako. Kabbarbari a cikin sallar gawa, kamar yadda na ce mana, kabbara huɗu ce mafi karanci, amma an samu a cikin sunna za a iya yin biyar, bakwai, har zuwa ainihin tara, duk ya zo a cikin sunna Annabiya ne. To da wannan zaki gane ashe malaman fiqh kamar mai Muktasar da suka ce in limamin ka yayi sallama ta biyar a sallah, ka sallame ka bashi wuri, kakka bi shi. Wato in yayi raka a kabbara ta biyar a sallar gawa, kar ka bi shi. Za ku gane wannan maganar ba daidai ba ce, domin ko nan Bulugul Maram kika duba, gashi na wani sahabi yayi sallar gawa, kabbara nawa yayi? Kabbara biyar yayi. Kuma da aka tambaye shi ya ce haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yi. Ya ce ai wannan ma da ne mishi, na yi mishi dan mutumin ya je yaƙin Badar, babban mutum ne. Saboda haka kun ji, za a iya yin sallama ɗaya a sallar gawa, a ce assalamu alaikum, a ɗan karkatar da fuska dama kaɗan, a ce assalamu alaikum. Za a iya yi sallama biyu, dama da hagu, a yi assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk daidai ne in aka yi haka insha Allahu ta'ala. Ya zo ainihin a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai an so game da sallar gawa a yi ta a sirrance. Yadda yake, in liman ya tashi zai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, a sirrance, ma mu ma su yi ainihin a sirrance. Saboda haka ya zo a cikin ainihin hadisin da al-Imam al-Baihaqi ya rawaito da isnadi kyakkyawa. Ta yiwuwa ki ce to ya za a iya gane in liman ya sallama? A ai abu ne mai sauƙi, ba za a ga liman ya karkatar da kanshi ba dama da hagu, ana gani ya karkatar da kai dama da hagu, ya yi sallama kenan. Game da sallar gawa kenan, haka sunna ta ce. Sannan bai halatta a yi sallar gawa a lokuta uku ba. Lokacin da rana ta leƙo za ta fito da safe, ba a sallar gawa, ba kyau. Lokacin da rana ta take a tsakiya, ba kyau, ba a sallar gawa. Haka lokacin da rana ta tafi za ta faɗi, ba kyau, ba a sallar gawa. To ba ma sallar gawa ba kawai, hatta saka musulmi a kabari. Kun je makabarta kenan, daidai lokacin da za ku saka shi kabari sai zama da sassafe ne, rana ta taho za ta fito, to ba kyau, sai a tsaya. Haka in rana ta take, haka rana ta tafi za ta faɗi, ba kyau a saka musulmi a kabari, sai a saurara tukun. Haka ya zo ainihin a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan sai hukuncin ainihin rufe mamaci. Yanzu an gama sallar gawa tsaf, an ɗauki mamaci za a tafi da shi. Akwai wata al'ada da muka ga mutane su ne wadda ba shari'a ba ce. Bayan an ɗora mutum akan makara, sai kiga an kawo atamfa an rufe wannan ainihin makarar. Mun yi magana akan ran nan cewa ba daidai ba ne. A'a, makaran nan a ɗora wannan gawa a kai, wannan farin likafani ba sai an lulluɓe shi ba, ai ba mugun abu ba ne. Farin likafanin nan kaurin shi ba ya kai ya rufe jikin mamaci ba, shikenan, babu wata matsala insha Allah. Allah ya taimake mu. Rufe mamaci wajibi ne saboda nassin Alqur'ani ya yi ainihin ishara akan haka. Allah ya ce thumma amatahu fa aqbara, sannan Allah ya ɗauki ran mutum kuma ya saka shi a kabari. Thumma idza sha'a anshara, sannan sa'ad da duk Allah ya so ya tashi mutum kuma sai ya tashe shi. To ko da kafiri ne ya mutu a tsakanin musulmi, dole su rufe shi. Sai dai rufewar a nan ba irin rufewa da ke ɗauke da ladduba da tsarin musulunci ba. Za su rufe shi ne kamar yadda in jaki ya rasu a anguwa dole a je a rufe shi don kai ya dame su da wari. Haka shi ma kafiri. Me yasa aka ce ko da kafiri ne? Lokacin da aka je yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabban shi suka tare mutum 70 cikin kafirai suka kashe su.
Sai aka bar su a filin da aka yi daga. Sai bayan kamar kwanaki 3, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗibo sahabbai, aka je inda gawawwakin nasu suke. Ga su nan sun kumbura, sun yi dam, wasu har sun fara fashewa. Annabi ya sa aka rinka jan gawawwakin nan nasu da ƙafa, ana jefa su a cikin Kalibu Badrin, wani ƙaton rami ne da ke anguwar Badar ɗin, garin Badar. Wani ma ana jan shi saboda ya riga ya gama riɓewa, sai ya rinka ragwargwajewa, kai na tsinkewa, hannu na tsinkewa. Annabi ya sa aka tattara su aka watsa su. Annabi ya tsaya a gefen kabarin, ya rinka kiransu ɗaya bayan ɗaya, su Abu Jahal ne, su wane ne, su wane ne. Waɗannan mutane ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama su 24 manya-manyan kafiran Makka sai da ya rinka kiransu, yana cewa alkawarin da Allah ya yi muku na cewa za ku haɗu da ni in karkashe ku, Allah ya bani nasara a kanku, ko kun sadu da wannan alkawarin? Azabar Allah ta tabbata gare ku, domin ni alkawarin da Allah ya min cewa zai bani nasara a kanku gashi na gani. Sayyidina Umar ya ce, ya manzon Allah, ai ba sa jin abin da kake faɗi, domin Allah ya ce innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin, baka iya jiyar da matattu. Manzo Allah ya ce, ya Umar, kai da kake da rai baka fi su ji ba a yanzu. Aka ce gaskiya ne, mamaci baya jin magana, amma su an dawo musu da jinsu ne a lokacin dan su shiga cikin ɓacin rai ga su a mace. Sai Allah ya buɗe kunnensu suna jin duk irin baƙaƙen maganganu su gare su, amma magana izza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya haka abin ya faru lokacin da Sayyidina Ali baban shi ya rasu. Wannan dattijo Abu Talibin sanda ya rasu, Aliyu ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, kawunka tsohon ɓataccen nan fa ya rasu, waiwa zai rufe shi ne? Manzo Allah ya ce, to ai tunda ubanka ne ba wanda zai rufe shi, kai sai ka je ka rufe shi, saboda ya yi wa mutanen Makka laifi, ya goyi bayan mu, mu muna musulmi. To amma kuma mu kuma ya mutu yana mai cikin fushin Allah tunda bai musulunta ba, don haka su kafirai ba za su yi mai janaza ba, mu kuma ba za mu yi mishi ba. Amma kai tunda ɗanka, ai kai ubanka ne, yana da haƙƙi a kanka, ka je ka rufe shi. Ya ce ni ba zan je in rufe shi ba don ya mutu yana mushriki. Annabi ya ce wa Aliyu, na ce ka je ka rufe shi. Ya ce na je na rufe shi, na dawo na wanke jikina saboda ƙura. Annabi ya sa mana albarka. To da waɗannan dalilan da makamantansu ke nuna duk mutumin da ya rasu, ko da kafiri ne a tsakanin musulmi, dole su je su rufe shi. Sai dai ba a rufe kafiri a makabartar musulmi, kamar yadda ba a rufe musulmi a makabartar kafirai. Ba daidai ba ne wannan. Malamai suka ce to yanzu in musulmi ya je auro kirista, ta zo ta mutu da ciki, wannan ciki dai ya tabbata ɗa ne na musulmi, ita kuma kirista ce. To yanzu ya za a yi da ita? In aka ɗauke ta aka kai ta makabartar musulmi saboda ɗan da ke cikinta, an yi ba daidai ba, saboda ita kafira ce. In aka ɗauke ta aka kai ta makabartar kiristoci, an yi ba daidai ba, saboda ɗan da ke cikinta musulmi ne. Sai a samu wani guri daban wanda ba makabartar musulmi ba ta kafirai ba, sai a je sai a rufe ta. Aka ce haka za a yi. Ku karanta littafin Fiqh Sunna, mujalladin shi na farko. Allah ya taimaka. Bayan wannan, shari'ar musulunci ta hana shiga makabarta da takalmi. Ba a shiga makabarta da takalmi, takalmin fata ko na roba, takalmin sarakuna ko takalmin slippers duk. Allahumma sai in ana tsoron makabartar nan akwai fasassun kwalabe ko kaya ko wani abu da zai cutar da mutum, to anan babu laifi. Amma matuƙar ba haka ba, in dai makabarta ce ta musulmi, to shari'ar musulunci ta hana a shige ta ainihin da takalmi, saboda nassin hadisi da ya zo a cikin ainihin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi mai suna Bashir ya ce suna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka shiga makabartar musulmi, sai Annabi ya hange shi da takalmin shi, sai ya ce cire takalman ya zubar. Ya cire, ya ce suka je suka shiga makabartar musulmi, Annabi ya hana shi ya yawon shi da takalmi ba. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Sai dai wasu suna yin tawili cewa in kun ce ba a shiga makabarta da takalmi, yaya a cikin hadisi Annabi yake cewa in aka rufe mamaci a cikin kabari, dangin shi da suka kawo shi da abokan arziki suka juya, har ma ƙarar tafiyar takalminsu yake ji?
To wannan ya nuna ashe ana tafiya da takalmi a cikin makabarta kenan. Aka ce a wannan baya lazimta lallai ya zan yana jiyo karan ne daga ainihin tafiyar da suke da takalmi a cikin makabarta. Tunda har Annabi ya hana a yi tafiya da takalmi a cikin makabarta, wannan ita ce shari'a, wannan shine nassi wanda ba zai ɗauki ta'awili ba. Amma waccan magana ce wadda za ta iya ɗaukan ta'awili, wanda na daga cikin ta'awilin da za ta iya ɗauka, ai ko bayan an fito makabartan nan aka sa takalmi ake tafiya, Allah zai iya jiyar da wannan mamaci ƙarar takalma. Don haka ba kyau tafiya ko shiga makabarta da takalmi. Kina zuwa ko kana zuwa makabarta, kamar ku mata da muka ce ba kwa raka gawa amma za ku iya zuwa ziyara, to ba daidai ba ne kin ainihin wato shiga za ki je makabarta ziyara ki tafi ainihin da takalminki ki je ki shiga. A kina zuwa sai ki cire takalmanki. Kana zuwa makabarta sai ka cire takalminka. Wannan takalmi sai ka ainihin riƙe abinka a hannu ko kuma ka sami gefe ka ajiye, domin wasu barayin za su iya zan suna bin bayan ka yadda da ka aje su sace. To in ka san haka tun farko sai ka ainihin ajiye takalminka ko ka riƙe shi ka shiga da shi makabartar, sai ka aje gefe guda. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To amma rufe mamaci a kabari a makabarta da muka faɗi, wannan mamata kenan na yau da kullum. Amma mamacin da ya zama an kashe shi a filin daga ne, shi a inda aka kashe shi a nan ake zuwa ake haƙa rami kawai ake rufe shi. Shi yasa in kin taɓa zuwa Madina kin je ziyara wajen Uhud ɗin nan, zaki ga ba makabarta ba ce, gindin dutse ne kawai aka rufe su, kuma ba a shishirya su ba. Inda ka faɗi kawai sai a ɗaga ka, sai haƙa kabari a nan sai a saka ka. Don haka za ku ga makabartar ga kabari nan, gashi nan, gashi can, gashi can, tsalli tsalli haka kaburkan su Hamza. To wannan kawai ya shafi waɗanda suka mutu ne a filin daga suka samu daraja ta shahada. Ya halatta a rufe mamaci da daddare, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana rufe mamaci da daddare ne kadai in ba za a iya samun damar yi mai sallah ba, ko kuma ba za a iya samun damar shirya mai likkafani ba. Amma matuƙar da daddaren nan za a samu mutane da za a yi mai sallah, za a samu mutane da za a je binne shi, za a samu likkafanin da za a yi mishi, za a iya ainihin rufe shi koda da daddare. Ina fata an gane. Mutum ya riga ya mutu, barin shi a tsakaninku ya yi abin da ake cewa kwanan keso ne ko kwanan menene, ba da wani amfani. Ya riga ya rasu, kawai sai a kintsa shi a ji a kai shi kabari, Allah ya gafarta mishi. Sannan Abubakar ne Siddiq, kamar yadda muka ba da labari, shi ma ainihin an rufe shi ne da daddare. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da daddare aka rufe shi. Akwai mata da yawa daga cikin ainihin matan Annabi, dukkansu sun rasu an rufe su da daddare, haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya kai za a rufe da daddare din, duk da an hana a raka makabarta, a raka kabari, a raka mamaci da fitila, a yi wuta ko in ya kai sai an yi amfani da fitila a ci balbal ko fitila kwai ko torchlight ko lantarki a makabartar, babu laifi, saboda a samu damar haskakawa domin yin wannan aiki na rufe mamaci din da daddare, duk babu laifi ainihin akan haka insha Allah. To sa'an nan kabari nau'i biyu ne. Kabari akwai kabarin da ake kira allahadu. An kira kabarin lahad ne daga lahada, lahada, yalhadu, lahdan, ai karkacewa, karkacewa, ilhadi, karkacewa. Allah ya ce walillahi asma'ul husna, Allah yana da kyawawan sunaye, fad'uhu biha, ku roki Allah da waɗannan kyawawan sunaye. Wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku rabu da masu karkatar da sunan Allah. Allah sunan shi Allahu, suka sanya wa gunkanyarsu Allatu. Sunan Allah Al'azizu, suka sanya wa gunkanyarsu Al-Uzza. Sunan Allah Almannanu, suka sanya wa gunkanyarsu Almanatu. Allah ya ce ku rabu da su saboda yulhiduna fi asma'ihi, suna karkacewa, suna karkatar da sunan Allah. To ma'anar lahadu shine duk abin da yake a karkace. Ko da kallabinki kika karkatar, sai a ce wance yau ta yi lahad, wance yau ta yi ilhadi. Ko da hularka ka sha gidar, sai a ce wane yau ya yi lahad, wane ya yi ilhadi. To kabari lahad an kira shi lahad ne Saboda sai an gama haƙa uwar kabari tsaf. Kun ga a ran nan mun yi magana game da likafani. In aka zo likafani aka ce za a gwada tsawon mamaci ko? Wannan tsawon nan da za a gwada, in aka je makabarta haka za a datsi daidai inda tsawon shi yake, sai a ce to ga iyakar tsawon shi a nan. To sai a safa, kama a ce tsawon shi inci 70, sai a sa inci 100, an ƙara inci 30 kenan. To inci 100 ɗin nan, to haka za ku haƙa rami dogo gashi nan a tsaye, sannan sai ku yi shi da faɗi. Wannan rami za ku haƙa shi yadda mafi ƙaranci ya kai kamar tsawon gwiwa. Ku duba daga ƙafa zuwa gwiwa, a ce yadda zai gwiwa ki za ta shanye. To haka ake son wannan rami. In aka haƙa shi, ta iya yiwuwa ya zan bai kai haka ba ko ya fi haka da gwargwadon yadda gurin yake. Akwai ƙasashen da suke da kuraye, kura. Akwai ƙasashen da suke da zakuna da damisa, idda in an rufe mamaci sai su je su sakuce su cinye. To duk ƙasar da aka san haka dole ne a haƙa kabari mai zurfi. Wannan haƙa da za a yi ita ake kira uwar kabari, uwa ake kiranta. Sai an gama haƙa shi fes, kuma a tsaya ka a ga cewa kai da Allah mamaci ne a yi jaga-jaga, a'a, a tsaya a gyara shi fes sai an gama. To idan za a yi kabarin da ake kiran shi lahad ne, to sai a dawo bangon gabas. Abinda nake so ku duba shine, mu ɗauki kamar misalin wannan kwali da ke hannuna, mu ce shine uwar kabari da muka haƙa gashi. Ya zanga uwa an haƙa ta tsaf, wadda tsawonta ya fi tsawon mamacin, faɗin ya wadatu daga a saka mamaci. To ana so za a yi lahad, sai a koma bangon gabas. Bangon gabas, to gashi shine nan muka nuna a aikace. Bangon gabas ɗin nan sai ainihin a haƙa shi, a ƙwaƙula shi, a yi rami. Ramin nan da za a yi shi cikin ƙasa ne, ya yi zurfi a gabas kuma ya yi zurfi a ƙasa. Ina fata an gane. Ya yi zurfi a gabas sannan ya yi zurfi a ƙasa gashi. To in aka tashi wannan an yi lahad kenan. Shakku shi kuma bayan da aka gama haƙa uwar, sai a zo sai a tsaga tsakiyar shi a saiti daidai da tsawo na shi mamaci ɗin da kuma faɗin da zai ɗauke shi a kwance, wato a kaikaice, ba da ciki ba, ba kwanciyar ainihin wato rigingine ba, a'a, gwargwadon yadda za a ɗauke shi a saka shi haka. Ba a rubda ciki ake saka gawa ba, ba a rigingine ba, amma ana sanya shi ne ainihin a kaikaice ya kwanta a ɓarin shi na dama ya fuskanci alƙibla. To wannan shi ake kira ashaqqu. Idan ya zan lahad ne, in aka tashi sai a ɗauki shi mamaci sai a tura shi ciki. In aka tura shi ciki, sannan sai kuma ya sauka ƙasa, domin zai zama an ɓula gabas. Bayan an gama ɓula sai kuma a raraka rami a ƙasa yadda zai zama ya shiga ciki can kuma ya ƙara kuɗewa. To haka ake yi. Kowa daga cikinmu nan abin da yake jira kenan. Don haka sai ka gyara kabarinka kafin ka gyara gadon baccinka, don akwai tabbacin za ka iya kwana a kabari, amma babu tabbacin za ka iya kwana a gadon baccinka. Amma gadon baccin ake gyarawa, feshe shi da turare tsaf. Allah ya kiyaye. To jama'a kun ji. Wane ne yake saka mamaci a cikin kabari? Idan mutum ya rasu, ‘yan uwan shi na jini musulmi ake samowa. To ya kamata musulmi su san cewa al'amarin jinaza ba al'amari ne na fauda ba, ba al'amarin 'yan takife ba ne. Ya kamata mu tafi mu san wane shine liman, wane shine jagora, yadda in aka je malami ne wanda ya san sunna zai ce kawai a yi kaza, a yi kaza.
Ba wai a zo za a yi abu ba, to Alhaji ya kuka gani? Alhaji ya ce to ku yi daidai da abin nan, ni wallahi ina sauri ma zan je Kano saro kaya. A ba haka ake so ba. So ake samu ƙwararren malami yadda da zaran ya ga abin da ba daidai ba, to sai ya ce ga abin da yake daidai. To tun daga idda za a ajiye gawa a makabarta kafin a saka ta a kabari, daga nan mutane ke kuskure. Ku duba ga kabari nan, dama kabarin ana gina shi ne dama da hagu. Munan da ke Najeriya ko Sierra Leone ko Ghana ko West African countries, ƙasashen yammacin Afirka, mu gabas ce alƙiblanmu. To duk sanda muka tashi gina kabari sai mu gina shi ya haka tsakanin ainihin wato kudu da arewa. To in aka ɗauko gawa kafin a saka ta a kabari, mai yiwa a zo a samu ba a gama gyaran kabari ba ko? To a ƙa'ida in aka ɗauko gawa ba ko ina za a jefar da ita kamar akwati ba. A'a, ana aje ta ne daidai kafar kabarin. Nan ake ajewa, haka sunna ta ce. Aikin aiki ne fa, sai an je an san sunna. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin. Sai a aje ta daidai kafar kabari. In aka gama, ba wai ɗauko ta ake ana sakawa kamar riga a akwati ba haka, a ɗauko a haka, ba haka ake ba. A'a, sai liman ya ce ina 'yan uwan mamaci. Shi yasa aikin karantar da sunna, in kana tsoron kai bakin jini ko a zage ka koya maka sharri, ba za ka iya ba. Mutanen mu dai jahilai ne, ba san sunna ba. In ka ce kana tsoron ka gaya musu kuma su zage ka, to sai ka bar su a yi ta saban Allah, kuma ana zuwa lahira Allah ya saka ka a wuta sannan ya saka su, domin ka bar su sun yi abin da ba daidai ba, saboda kana tsoron za su zage ka. Faɗa musu su zage ka. In aka tsaya a kabari ɗin nan, sai liman ya ce cikin ku wane ne ɗan uwan mamacin nan? Ina uban shi, ko ina ƙanin shi, ko ina wan shi, duk in babu wane ne dai dangin shi na kusa na jini musulmi? Sai wane ya ce ni ne, sai a ce shiga cikin kabarin nan. Sai mu duba mu ga wannan mutum guda da ya shiga shi kaɗai ya isa ya a iya miƙo mai mamacin nan ya saka shi a ciki, ko kuwa mamacin ya fi shi nauyi ba zai iya ɗaukan shi ba. Sai a sake ƙaro wani ɗan uwan a ce shiga ciki. In ya shiga sai su raba ƙafa haka, su raba ƙafa daidai inda kabarin yake, in ya zama shakku ne. In ya zama lahad ne sai su tsaya a gefen yamma, yadda aka miƙo musu shi suka tallabe shi sai su tunkuɗa shi cikin wannan rami na gabas. In ya zama shakku ne na tsakiya sai su raba ƙafa. In aka tashi idraji ake turo shi ake taka haka, ba wai turowa ana turza shi ba, a'a, yana hannun waɗanda ke riƙe da shi, sai a rinka turowa haka yana ɗauke. To su kuma da ke cikin kabarin sai su karɓa. In ya kasance ainihin lahad ne kawai shikenan, suna karɓa sai su tunkuɗa shi haka sai su aje shi a ciki. Ɗaya kenan. In ya kasance kabarin shakku ne fa, in ya kasance kabarin shakku ne fa, yadda aka ɗauko shi ɗin nan daga waje, su ‘yan uwan da ke ciki suka karɓa, dama sai su rinka turo shi haka ta tsakaninsu kenan, sai su saka shi a ciki, shi kenan sai su fito. Ina fatan kun gane. To haka ake yi. To in aka yi haka, su da ke cikin kabarin nan da za a miƙo shi, to su ne shari'a ta ce za su yi addu'a a yayin da za su saka shi a ciki, su ce bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da sunan Allah muke saka wani a cikin, muke saka shi a cikin kabari, kuma a bisa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko wa ala millati rasulillah. Haka ake, bismillah wa ala millati rasulillah, ko bismillah wa ala sunnati rasulillah. Su ne suke yi, ba wai jama'ar da suka zo ba. Su jama'ar da suka zo ba wata addu'a da aka ce su, amma su masu sakawar a cikin kabarin, waɗanda mutum biyu ne, mutum uku ne, 'yan uwan shi da ke cikin nan. Bayan wannan sai a janye wannan makara gefe guda, ita aikinta ya ƙare. In aka tashi a tabbatar da cewa ya gama kuɗewa a cikin ramin nan, ba wai a zo ana danna mishi ice ko bulo a ka ba, a'a.
A tabbatar da cewa ya gama shigewa cikin zurfin ramin in shakku ne, in lahadu ne a tabbatar ya gama kuɗewa cikin wannan kogo. To sai a samo ice ko bulo idan lahad ne, wannan bulo ko tubali ko ice sai abu sai a doɗe wannan kafa, a doɗe ta bam, a yaɓe ta, sannan sai a tura ƙasa sai a rufe wannan uwar. Haka ake yi. Idan shakku ne sai a kawo ice ko bulo sai a jajjera ditsin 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 kusa da kusa suna jikin junansu yadda ba wata kafa, sannan sai a yaɓe. In wannan bai samu ba sai a samu ciyawa wadda take mai kauri, sai a je a daddatso ta, sai a zo sai a shirya duk a lulluɓe jikin shi lif, sannan sai a zo a tura ƙasa. Shari'ar Musulunci ta hana a sanya duk wani abu wanda wuta ta gasa shi, kamar ƙonanniyar tukunya ko kuma tukunyar dai da wuta ta taɓa. An hana wannan. Don haka sai a kiyaye, ba don komai ba saboda a dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka gama rufe kabari, ba shafe shi ake yi haka dalan dalan ba, haka a shafe shi ya bi ƙasa, a'a, za a yi tozo da shi. Tozo haka ake yi, wannan tozon da kuka ga ake yi haka sunna ta ce. Ba wai ana gina shi ne kamar dakali ba a dandaɓe shi, a'a, haka ake so ya yi tozo kamar tozon raƙumi, haka ya yi tsini daga saman shi, haka sunna ta ce. Sannan ba a shafa mishi siminti, ba a yin shi kuma kamar kujera yadda za a rinka zama a kai, duk wannan kuskure ne. Allah ya kiyaye. Idan kuka gane wannan, to za ku ga cewa to yanzu dai an gama rufe mamaci tsaf, sai me ya rage? Sai addu'a. Ya zo cikin sunna in aka gama rufe mamaci sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ku yi wa ɗan uwanku addu'a, ku roƙi Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya iya amsa tambayoyin da ake mishi. Sai Annabi ya ce domin a yanzu yanzu ɗin nan ane mai tambaya. To abin da muke gaya wa 'yan uwa malamai masu wa'azi masu nasiha, ya halatta a yi nasiha ko wa'azi ko faɗakarwa a makabarta, amma da sharaɗin kafin a gama rufe mamaci. Da zarar an gama rufe mamaci ba a yin komai sai addu'a. Duk wa'azin da kake kana ganin an gama haɗa shi sai a ce to a yi addu'a, dan da kun gama rufe shi sai a tayar da shi zaune. To ba a son jinkiri a lokacin. Amma in ana can ana cuku-cukun ayi kaza ayi kaza, babu laifi wani malami yana zaune ne, yana tsaye ne, yana kaza, ya yi wa jama'a nasihohi akan jimillar rayuwa ko jimillar mutuwa ko makamantan haka. Amma ana gamawa sai addu'a. To aka gama ɗin nan aka zo za a yi addu'a. Addu'a din ba ane ta a jam'i ba ne, a ce liman na ɗaya ya bayar, liman na biyu ya bayar, liman na uku ya bayar. A'a, kawai liman zai ce ne jama'a yi mishi addu'a, a roƙi Allah ya sa ya iya ta amsa tambayoyin da ake mishi. To da liman da kowa da kowa sai su juya su kalli alƙibla gabas. Ba wai zagaye kabari za a yi ana kallon kabari ane mai addu'a ba, a'a, gabas za a duba alƙibla, kowa ya ɗaga hannun shi. Addu'ar da za ka yi mishi, za ka yi mishi addu'ar Allah ya sa ya iya amsa tambayoyin da ake mai, Allah ya gafarta mai, Allah ya sauƙaƙa mishi, Allah ya kaza. Kamar yadda muka faɗi jiya, ana so a daɗe ana addu'an nan kamar awa 1, awa 2, awa 3, awa 4, awa 5 ana yi mamaci addu'a. Amma yanzu tsumburi ya yi tsumburi, da an rufe shi kenan muru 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 shi kenan, to shi kenan sai khalas, an manta da shi kuma. In mai kuɗi ne a ji ana lissafi, in talaka ne kuma a ce to shi kenan yau dai an huta, yana ɗan zuwa nan yana maula, yau dai an zauna lafiya. Allah ya kiyaye. Gaskiya sai an tsaya an koyi al'amuran jana'iza. Waɗannan bayanan da muke mune sama-sama ne, ba za su iya gamsarwa ba. Domin wannan littafin da muka tashi karantar da shi a masallacin nan sai da aka karanta shi ƙasar 111. To kun ga aikin nan aiki ne. To gaskiya a je a koyi abubuwan nan akan ilimi. An hana a karanta wata aya a makabarta wadda take ɗauke da shari'a ta yi ko bari. Domin Shehu Usman ya ce in aka yi haka yakan sa a tambayi mamatan da ke kwance a gurin, ga wata aya ana biyawa akan ku, ko kun yi aiki da ita? To ta wasu ba su ba, sai a ja musu ƙarin matsala. Addu'a ake wa mamaci, a roƙi Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi, Allah ya ɗaukaka shi.
Allah ya kiyaye shi, Allah ya buɗe mishi kabarin shi, Allah ya haskaka mishi da sauran addu'o'in alheri. Sannan mamatan da ke kwance a wurin su ma kar a bar gurin sai an haɗa da su a wajen addu'a. Haka gama addu'an nan, addu'an nan za a iya a tsaye, za a iya yi a zaune, duk babu laifi akan haka, amma dai a fuskanci alƙibla, a haɗa tafukan hannaye haka, abin da sunna ta ce kenan. In aka gama addu'a sai kowa ya kama hanya sai ya tafiye shi. Waɗannan a taƙaice su ne bayanai dangane da harkokin jinaza. Bayanin da ya rage, bayanin ziyara. Ziyarar makabarta, Annabi ya ce ku rinka ziyarar makabarta, za ta tuna muku lahira. Ziyarar namiji ya halatta, ya mace ta ya halatta, sai dai su mata Annabi ya la'anci mata da ke yawan zuwa makabarta. Matan da kullum tana kan hanya, ina zaki? Za ta je makabarta, za ta je dubo kabarin mijinta ko kabarin ubanta ko kabarin wanta ko kabarin ɗanta. Annabi ya yi la'anta akan haka. Amma dai ɗan so ɗaya haka, wata ranki ɗan sake ba da iska ki ɗan je, wata ranki ɗan sha iska ki, babu laifi. Amma yau da gobe, yau da gobe yawan zuwa an hana mata. Sannan mata in aka san mace in ta je ziyarar makabarta za ta yi kuka ko za ta yi ihu ko wani abu, a hana ta gaba ɗaya. Aisha dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta izini, ya ce ke ba za ki je ziyarar ɗan uwanki Abdurrahman ba ne? Ta ce ai ban iya addu'ar da ake ban an je. Akwai lafazin addu'ar sallama, akwai kuma addu'ar da ake. Addu'ar da ake wannan a hannunki take sai yadda kika so. Akwai lafazin addu'ar sallama, ita ce assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal muslimina wal mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun yaghfiru Allahu lana wa lakum, yaghfiru Allahu lana wa lakum, ko nas'alullaha lana wa lakumul afiya. Amincin Allah ya tabbata gare ku, ya ku waɗannan muminai da musulmi da ke kwankwance, mu ma muna nan tafi, muna roƙon Allah ya gafarta muku, Allah ya gafarta mana, ko muna roƙon Allah ya sauƙaƙa muku, Allah ya sauƙaƙa mana. Wannan ɗaya daga ciki kenan. Wannan ku duba, ba wai a cikin makabartar ba ne, a'a, yaya kike sallama a gida? Sa'ad da zaki shiga gidan kike sallama ko? In zaki shiga gidanku ai kina shiga kike sallama, haka ake so. Kina shiga makabartar kina sallama. Kin je kin shiga makabartar nan, in kin san kabarin da kika je ziyara, kabarin babanki ko wani makamancin haka, ko kabarin wata, kina zuwa sai ki tinkari kabarin kai tsaye, sai ki je sai ki tsaya daidai da fuskar kabarin, kamar ku haɗa fuska kenan. Shi yana kwance yana fuskantar gabas, ke kuma yanzu sai ki fuskanci yamma, shine kin fuskance shi kenan. Sai ki mishi sallama, assalamu alaika ya wani, ko assalamu alaiki ya wanci, ki ambaci suna. To wannan sallama kenan ga shi mamaci. Addu'a fa to sai kuma ki juya sai ki kalli alƙibla sai ki mishi addu'a. To kin ji yadda ake yi. Ina fata an gane. To dangane da abubuwan da malam ya faɗi na al'amuran bidi'o'in jana'iza, wannan wani aiki ne jawur, domin bidi'o'i na jana'iza da sauransu, Malam Muhammad Nasiruddin Albani ƙwararren mutum ne akan faɗa da bidi'a, har ma an san shi akan haka. Kai da ya kai ya kawo ma dai kawai sai wani tintime mai littafi ya sa mishi Kamusul Bida, The Dictionary of Innovation in Islam, kamus na bidi'o'i a musulunci. Ya ce bidi'ar jana'iza, bidi'ar haihuwa, bidi'ar kaza, bidi'ar hajji, bidi'ar kaza, bidi'o'i da dama na ɓangarori ya tattaro ya ƙaton littafi Kamusul Bida. Ina fata an gane. Shi yasa da wani ɗan ɗariƙa wai ya zo yana littafi yana raddi akan Albani, Alƙaulul Muqni fi raddi alal Albani al-Mubtadi, sai Albani ya dariya ya ce subhanallah, ya ce waɗanda suka san Albani kuma sai su ce Albani ne kuma za a ce ɗan bid'a. Albani da ya ƙaurin suna akan faɗa da bid'a kuma a ce kuma Albani kuma ɗan bid'a. Gashi nan dai kaza kaza. Allah ya shirya da mu. A taƙaice yana daga cikin bidi'o'in da ake yi wajen jana'iza, mun faɗi wasu daga ciki, amma yanzu nan za mu faɗi shahararru ne a ƙasashenmu. Zaman makoki da ake yi, zaman karɓar gaisuwa, mu muna kiran shi zaman makoki da Hausa, amma ni ina kiran shi zaman magulmaci, zaman gulma, zaman cinye tuwon marayu, zaman haddasa fitina. Shi asalin zaman makoki bid'a ce makaruhiya, an karhanta, an hana, an kyamatar. Amma in gulma da tsegumi da zage-zage da sharri ya shigo ciki, to wannan ya zama haramun.
Kun ga a da yadda muka ga Hausawa su ne dattawa, idan aka ce an yi mutuwa za ku ga dattawa ne sun zauna sun yi bakam a zaure, saboda lokacin akwai natsuwa, akwai tsoron Allah. Sai dai can an nan nisa ka ji wani ya ce sallallahu alaihi wasallam. Haka suke yi, haka suke yi, shi ma kamar zai mutu ya saduda tsoho. To amma yanzu ƙartin banza ne kawai, zaune gari banza, masu zaman kashe wando kawai za su ga an yi mutuwa fa gidan can, ana fito da dafa duka da rana tsaka. Sai kawai ga kowane ƙato ya je ya naɗa kafar wando, da an fito shi kenan ya wawashe wawashe ce ana yin sallah azhar baka sake ganin shi sai gobe, tunda ya cika tanke. A yi tsegumi, a yi tsegumi. To gaskiya ko ba a yin gulma ba a komai, malamai suka ce makaruhi ne. Al-Imam Shafi'i haka ya faɗi a cikin littafin shi Al'ummu, haka nan ainihin littafin Al'azkar na Al'imam Nawawi, ku karanta Fiqh Sunna da waɗannan littafai Ahkamul Jana'iz da makamantansu. Al'allamatul Jazairi mai littafin Minhajul Muslim ya ce abin da sunna ta ce, in aka yi rasuwa ko daga makabarta za ka iya wa mutum ta'aziyya. Wani iya ashe kuma wani ya rasu, to Allah ya gafarta mai, Allah ya gafarta mai. Daga nan tun daga kai da aka yi wa mutuwar har abokanka, kowa ya kama hanya ya tafi harkokin shi. Ofis za ka tafi ofis ɗinka, kasuwa ce ka je kasuwarka. To amma sai a ce kai yanzu ubanka ya mutu ka buɗe kasuwa yau, la ilaha illallah, Allah ya kawo mu ƙarshen zamani. To koma farkon zamanin mana in baka san ƙarshen zamanin. A shari'ar musulunci ita ce shari'ar musulunci, ba abu ne da ka ba. Ya kamata mutane su gane wannan. Gaskiya ba daidai ba ne zaman makoki da ake, mata su taru a cikin gida, maza su taru a waje, duk ba daidai ba ne. In aka yi mutuwa kawai a fashe, kowa ya kama hanyar shi. In an nufi ta'aziyya a je a same ka har gida a maka ta'aziyya in an lura kana gida ko ofis ko gona ko rumfar kasuwa ko kuma wata mahaɗa ta haɗa, babu laifi. Babu laifi ta'aziyya ko da bayan kwana 3 ga gwargwadon yadda aka gani, don wasu sun ce wayan an wuce kwana 3 ka aiwa wani ta'aziyya don sai zan ana motsa mishi damuwar. A'a, kai ka yi tafiya ka dawo, aka ce baban wane ya mutu yau mako 5 ko wata 1 ko wata kaza, babu laifi sai ka je, wani Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mishi. Ina fata an gane, shari'ar musulunci bata hana haka ba. Waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da za mu faɗi, sai dai wasu abubuwan gaskiya suna nan da yawa na bidiyoyi ne. Na daga cikin bidi'a da ake samu wasu su ne in aka gama rufe mutum a cikin likafani sai ku ga an ɗauki laya an jefa a cikin likafanin, ko a ɗau wani abu a jefa. Duk wasu suna yi. 'Yan Shi'a kuma za ku ga sun rubuta sunayen limamai 12 a jikin likafani da sauransu. Duk wannan ba addini ba ne. Ya jama'ar musulmi, addinin musulunci ba dandalin siyasa ba ce. Wai dan wane ya ɓata maka rai kai kuma bari ka ƙirƙiro kaza dan ya saba mishi. Addinin musulunci ane dukkan mu fa abubuwan nan da muke za mu je Allah ya yi mana hisabi. Shi yasa matsalar take da sauƙi. In mun ce kaza ba kyau, ka ce sai ka yi, oho, mu mun fita. Tunda mun faɗa. Kamar mai gida ne ya ce fa ne, uwar gida ta dafa, aka kawo wa yaro a gaba aka ce ya ci, sai ya ce a shi sai an bashi a baki. Shekara ka 10 a ringa ɗaukan tuwa na baka a baki, to kakka ci. Sai ya zauna ƙarfe 2 dare ya tashi, wayyo Allah yunwa, ya kamata ku jibgai dan zai hana ku bacci. Domin duk abin da ya kamata a yi an yi. To abin da ya kamata shine mu masu wa'azi mu faɗa, mun faɗa. Ka ga dama ka ɗauka, baka ga dama ba ka yi izgilanci, wallahi ba mai asara ba. Kusan wannan jama'a. Sannan ya kamata a samu matan da suka ƙware game da wankan gawa da shirya likafani, domin al'amarin nan ya kai ma gaskiya akwai matsala. Matsalar ita ce har yanzu mata 'yan shekara 25, 30 ba su shiga cikin harkar janaza. Sai ku ga an je an samo wata tsohuwa wadda ita ma an za a sa ta alkafanin fa zama za ta yi, dan kaɗan ya rage mata ita ba. Sai a je a ɗauko ta cakwab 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 cakwab, wai ita za ta yi wankan gawa. Ta zo tana wani kadau-kadan banza da wofi. Addu'a wankan gawa, addu'a kaza, addu'a kaza, addu'a kaza, te ta muku sharaɗi. A'a, tsohuwa zauna, ke ma kin kusa bin layi a sake a abin nan. A samo lafiyayyun mutane masu ilimi, masu sanin sunna, su yi wankan gawa, su sanya mamaciya a likkafani. Sai kun shiga cikin wannan harkar. Amma kun san abin da ke damun mutane? Bahaushe yana da wasu camfe-camfe ne. In kana wankan gawa kaza zai same ka, in kana sallar gawa kaza zai same ka, in kana kaza, ko kuma wai ana ganin aiki ne na tsofaffi. Kun san haka ake a ƙasar nan. Da kamar karatu ne na musulunci, da karatun musulunci tsofaffi ke yi.
Don haka in aka ga saurayi yana karatun Musulunci, to har sai a gama bai dace da shi ba. Wato bala'i ya faru da yawa a ƙasar nan. Da hatta malamai, duk inda kuka ga malami, to dama ƙazami ne, gashi nan wani jagade da shi, ba wanda yake sha'awa addinin a hannun shi ko ilimin. To abin da muke so shine addinin Musulunci is a religion of civilization. Addinin Musulunci addinin wayewar kai ne, ba addinin gidadanci ba ne. Duk bokonki, duk iyawarki, duk gayunki, duk kasancewarki madam, ki je ki koyi waɗannan abubuwan don ki rinƙa yi. Domin ina son kusan idan ba tsayawa muka yi muka koyi abubuwan nan ba, muna yi da kanmu, wallahi azimi gyara da muke faɗi ba zai samu ba. Kamata ya ce in an yi mutuwa kawai sai dai a gama mun dira a wurin, mun dira da likkafani, mun je har mun shiryo likkafani. Amma yaushe ne an yi mutuwa ana so a yi gyara akan abu, ka koma kana baya baya, kana baya baya, sai ka ga su waɗanda ba su iya ba dole sai su wuce gaba. Dan tsiyar jahili, jahili ya fi kowa kazallaha. Sai ga yana gaba gaba, yana zarya, yana zarya. Me yasa? Saboda nagari ya zauna sai dan banza ya miƙe. Don haka kowace ta je ta iya abubuwan nan da muka siffanta, ya zan ya shahara kamar yadda ake da mata, wance angozo mace, wance ta iya kaza, to a ce kuma wance ta kware game da jinaza, wance ta kware game da jinaza. To wai ke abin da ke damun ki, ai aiki ne na tsofaffi, ke kuma yanzu kina yarinya ki fresh da ke, ya za ki shiga wannan? In kika mutu yaya, ba za a samu wadda za ta yi miki ba? In aka ce an rasa tsohuwar sai matasan yaya? Ya kamata kanmu ya waye akan waɗannan abubuwan. Allah ya taimake mu. Za mu saurara nan insha Allah a dan samu a shigar da tambayoyi sai kuma mu tashi. Wannan dai shine ainihin kaset na shida daga cikin jeren giyar kasusuwan da ainihin muke yi na ainihin hukunce-hukuncen jinaza insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka faɗi a kasusuwan baya, duk wanda ya ga ko ya ji ɗaya daga cikin kasusuwan nan yana neman istifsari, ƙarin bayani, in anan Zariya yake sai bugo mana lambar tarho 0334812. In kuma a wajen Zariya ne 069334812 insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, wace ce mutum?
Mu haka yanzu malam, da in mutum ya haihu haka, ɗan uwan shi ya haihu. Musulmi za mu tashi duk mu yanke cibiya, mu wanke jinjiri, mu komai. To sai kuma yanzu gashi an ce a wankan gawa, kuma gashi muna so mu kai ƙarfin mu kai mu ma mu ci gaba da yi. To sai aka ce ba dama an mun wanke jarirai mu zo kuma mu wanke gawa, wai babu dama ne.
A'a, ƙarya ne. Ƙarya suke yi. Bahaushe akwai ƙarya, wannan ƙarya ne. Eh, maganarta tana da muhimmanci, ba dan koyo ba saboda haka ake yi. Wai ba daman mutum ya wankan gawa kuma ya wankan jariri, wai wannan sabo ya ka tarbe shi kuma tsoho kai mai bai bai. Oh, Bahaushe akwai ƙarya. To Bahaushe ƙarya kake yi. Eh, gaskiya ƙarya ne sam.
To mara wanda ake cewa kuma wai in mutum ba shi da tsarki ba zai iya yi wa mamaci ba.
A ƙarya ne. Wai mace tana haila wai ba za ta yi wa gawa wanka ba, za ta iya yi. Duk ƙarya ne wannan, duk hayaniya ce, duk neman wai. Kun san an samu wani lokaci da ko dai wata ƙaryar ta zo daga malamai ko kuma daga jahilai. Malamai sukan yi ƙarya don su nuna abin akwai wuya fa. Jahilai kuma karambani ne da kinibibi ya sa su ƙarya. Allah ya kiyaye. Na'am. Eh, to ku saurara, tambayoyin baka sun ƙare, a karanta na karatu.
Malam, menene hukuncin wanda ya maka wani abu sai ka rantse sai ka rama, kuma sai ya mutu baka rama ba?
Ta mutum ya yi ma laifi ka ce wallahi sai ka rama, ga rantsuwar Bahaushe akwai cika baki, ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi na rantse da Qur'ani izu 60. To tsaya, to ya mutu, yanzu rantsuwar ka ina za ta tafi? Dole sai kai kafara kenan. Tunda ya mutu a ina za ka je ka rama? Dole sai ka je kai kafara azumi 3 a jere ko a rarrabe, ka ciyar da miskinai guda 10 ko kai musu tufa. Gobe ma kuma ka kuma. A ƙa'ida idan mutum ya rantsuwa zai yi kaza sai ya ga saɓanin abin shine alheri, sai ya canza, sai ya yi saɓanin abin tun da shine alheri, daga baya sai ya kafara. Haka ya zo cikin Sahihu Muslim, annabi yake yi. Na'am.
Malam, idan mutum mota ta buge shi kuma har ya mutu, to ya yi mutuwar shahada?
Wallahu a'lam. Shin in mota ta doke mutum ya mutu ya yi mutuwar shahada? To ban san wannan a cikin sunna ba, sai dai ga waɗanda muka karanta nan, ana dai fatar Allah ya gafarta mishi zunuban shi, domin shi ma ya daku a ce mota ta make ka fat ɗaya ka mutu, ana fatan Allah ya fi mishi. Na'am.
Malam, mutum zai iya yin alwala ya wanke kowace gaba sau ɗaya ko sau biyu?
Zai iya yi alwala a wanke gaba ɗai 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 ko so biyu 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 biyu, duk babu laifi. Ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, Annabi yakan yi haka, ko kuma wata gaba ka wanke so uku, wata gaba ka wanke so biyu, wata gaba ka wanke so ɗaya, matuƙar dai ɗayan nan ya wadatar, babu laifi. Al'allamatul Mubarakfuri a cikin littafin shi Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmidhi, ya ce babu laifi akan haka, mujalladin farko insha Allah. Na'am.
Malam, ina cikin hailata, bayan kwana 3 sai ya ɗauke, na ɗauki azumi, sai kuma bayan an sha ruwa sai ya dawo, kuma da safe ya ƙara ɗaukewa. To malam, a nan huɗu zan rama?
To mace tana cikin haila, haila ta ɗauke, bayan ta yi wanka kuma sai ga azumi, ta ɗauki azumi, kashe gari sai jinin ya dawo. Tsayawa ya kamata ta yi ta nazari, shin wannan jinin da ya zo mata dama kwana nawa jinin hailarta yake mata? Dama kwana 3 yake mata. To ai kwana ukunta sun cika, don haka ta gama al'adar ta tsab. Don haka wannan sabon jinin da ya zo ba za ta lura da shi ba. Amma in dama wani lokacin ta yi 3, wani lokacin ta yi 4, to ya yi 3 ya ɗauke, sai ta sake ganin wannan ya zo, to lallai wannan ya ɓata mata wancan azumin, sai ta rama 4. Amma in dama ya tabbata 3 take, to dan daga baya ya zo ɗaya ya ƙaru, wannan bai karya azuminta ba, sai ta ɗauka wani jini ne na larura. In ta iya kiyaye haka kenan. Kuma bata iya kiyayewa ba, tana iya amfani ne da kalar jininta, sai ta duba ta ga yayi kala ɗaya da jinin da ya ɗauke ran nan. Idan eh, to shi kenan, to haila ce, sai ta sake azumi. In ba eh ba, to ba haila ba ce, ba za ta sake azumi ba. Ku je ku nemi kaset ɗin da muka yi a Tudun Wada, na bidiyon shi da na odiyon shi, muka sa mishi haila laruran mata. Mun yi bayanai dangane da hukunce-hukuncen haila insha Allahu ta'ala, bayanai masu matuƙar yawa. Na'am.
Menene hukuncin jinkirta rabon gado a musulunci?
Jinkirta rabon gado yana da alaƙa da ita dukiyar. Wata dukiya ce mai rikici, mai wahala a tattaro ta, ko wata dukiya ce da ke makale a wasu wurare waɗanda tana buƙatar a karɓo can, a biya can, a gyara nan, a gyara nan, a toshe waccan rigimar. To in haka ne za a iya zama ko bayan shekara nawa ne. Dalilinmu shine hadisin Abdullahi ɗan Zubair. Lokacin da suka tafi za a yi yaƙi, sai ya kira ɗan shi ya ce mishi, ina jin gobe za a kashe ni a wurin yaƙi. Ya ce kuma ana bi na bashi, amma ka yi ƙoƙarin biya min. Ya gaya wa babban ɗan shi. Ya ce amma in ka